أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 4 ga watan 12 shekara ta 2025, a ci gaba da karatu da muke gabatarwa cikin wannan littafi mai taken Sharhul Manzumatil Ha'iyya fi Aqidati Ahlus Sunnati wal Jama'a, a darasi na walafan babban malami kai Ash-Shaykhul Allama Abubakar bin Abdullah Abubakar Abdullah ibn Abi Dawud As-Sijistani, wanda wannan shine darasi na 5 insha Allah. Allah ya datar da mu. A satin da ya gabata mun tsaya ne akan baiti na 4, daidai kan baiti na 4. Mun karanta baiti na 3 mun yi sharhin sa. Kuma insha Allah ta'ala yau za mu tashi kan baiti na 4 din in Allah ya yarda. Allah ya mana jagoranci. Baiti na 4 maudu'i ne da ke magana akan qaulul waqifati fil Qur'an. Maganan ƴan tsaka-tsakiya, ƴan usulubi. Maganan ƴan usulubi akan halittan, akan cewa alqur'ani halitta ne ko maganan Allah ne. Su suka tsaya ƴan tsaka-tsakiya, ƴan son a wadatar da kowa. Ka sa kowane zamani, a kowane lokaci Allah ya jarabci wannan al'umman da duk wata fitina ta bid'a idan ta bayyana, to sai ka samu ƴan tsaka-tsakiya. Abu ne wanda tarihi ne ke maimaita kansa. A koda yaushe abin da nake so mu dinga aunawa kenan, tarihi ke maimaita kansa. Abin da za mu karanta yau yana da alaka, wannan abun ya faru, mai wannan littafin kaga ya rasu tun shekara hijira bayan rasuwar manzon Allah da shekara 316. Alal akalli mai wannan littafin yanzu aka yana neman shekara 1100 da wasu abubuwa da 30 da wani abu da rasuwa. Shekara 1100 da wani abu da rasuwansa. To amma abin da ya faru a wancan lokacin da yake magana kusan shine kusan abin da ya faru daga baya. Kasan ita bid'a hanya ɗaya take bi. A wancan lokacin da maganan fitina da masifa da jarrabawa na khalqul Qur'an ya zo, halitta, shin Qur'ani halitta ne ko maganan Allah ne? Malaman Ahlus sunna, malaman Allah su ne suka tashi suka yi ta akan matsalar. To sai ka ɗauko da maganan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya taso, wallahi malaman Allah ne kadai da su iya tashi su ba da kariya wa abun. Kuma haka ya faru. Da maganan takalmi ya taso a watan Ramadana wancan shekarar, malaman Allah ne kadai Suka iya ganin cewa idan sun mara baya ma wannan matsalan, sun mara baya ne wa gaskiya, ba wai sun mara mun baya ba ne ni. Da matsalar Malam Lawan Triumph ya taso, wallahi malaman Allah ne kadai da su iya tashi su yi ta akan cewa gaskiya ne abin da ya faɗa kuma ga abin da yake abin nan. To za mu zo mu karanta 'yan tsaka-tsakiya, 'yan son ta yi balansin tun a wancan lokacin da me ake kallon su, wallahi a munafukai suke. Kuma har a wannan lokacin duk wata mas'ala ta addini idan ta taso, wallahi in ka ga mutum ya tsaya ya raba kafa a matsayin sa na Ahlus sunna, wallahi ka san munafiki ne. Wallahi haka abin yake. Tunda shekara 1400, shekara 1100 da wani abu, abin da ya faru, duk wanda ka gan shi ya tsaya tsaka-tsakiya, wai shi yana buƙatan wai ta yi balansin, wallahi tallahi ka san munafiki ne. Shine kar ka tsaya wani kwane-kwane. Shi yasa lokacin da wani abu ya faru, wani malami da ake ce masa bijimin malami ne a Najeriya, ya fito dan munafurci, shi ba Ahlus sunna ne, wai fito yana cewa wai ko wasu suna ganin shi Ahlus sunna ne, saboda haka kaman ba zai iya adalci ba, to kowane ne yayi ba daidai ba, wallahi daure shi za su yi. To waye ya ce dama maganan da Malam Lawan Triumph yayi ba daidai ba ne? Matsalar kawai kai munafiki ne, shine kawai. Yawa. Wani kuma ya fito, a'a yanayin maganan ne, kamar yadda wani malami a Kaduna ya fito, a'a maganan ne yadda ya kamata a faɗe ta, saƙon ba haka ya kamata ba, saboda malam mai muktasar ya ce kaza kaza kaza, ƙarya kake malam, munafiki ne kai. Shine kawai. Haka abin yake. To shine abin da za mu karanta yau. Malam, ka samu kanka sauƙi, na rantse maka da Allah, duk wata mas'ala da ka ganta a cikin sunna, mas'alar sunnan da ta fito, kaga malami ya raba kafa, ya tsaya kafansa ɗaya na nan ɗaya na waje, wallahi munafiki ne. Shine. Tun a baya irin haka ya faru. Yawa. Saboda ka ba malamin da ke tsayuwa akan sunna tsayuwar daka, a buga a buga akan sunna, yana nan akan kaifi guda ɗaya, wallahi sai malamin sunna, malamin Allah, wanda baya tsoron kowa sai Allah. Duk wanda ka gan shi na raba kafa munafiki ne. Shine. Kar ka sama kanka sauƙi. To haka wannan mas'alan ta baya. Yawa. Matsalan mutuwan tsoho, duk wanda kaga kafansa ɗaya yana ciki, kafa ɗaya na waje, da ƴan neman ƙuri'a, da ƴan son gamsar da mutane, da ƴan wane ne, duk wanda ka gan shi ka san wallahi munafiki ne. Kar ka wani tsaya wani kware-kware, munafiki ne. In mutum ba munafurci a ransa, ya riga ya sani, na rantse da Allah, in yana raye, yana raye dai malamin sunna ne, yana raye shekara 30 aka sannan, bai isa ya ce bai san irin bala'in da musiba da tsoho ya jefa al'ummar Najeriya a ciki ta bid'a ba. Wallahi bai isa ya ce bai sani ba. Yawa, bai isa ba. Kuma har inda bakinsa na buɗuwa, babban wasiyar da zai bar nan ba ɗaya shine kawai zai gaya wa mutane kar ku zamo Ahlus sunna. Har Allah ya rufe bakinsa ba iya ce komi fa, shi kullun damuwansa mutane kar su zamo Ahlus sunna, kar su shiga izala. Kuma bai da abokan gaban da suka wuce malaman sunna har ya ƙara rayuwarsa. Saboda haka a fito ana wani maganan cewa tunda ake ba a taɓa mutuwa wacce aka ga irinta ba a Najeriya, wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Yawa, ba wata alama ta imani ko ta tsoron Allah wallahi da mutuwan wannan tsohon ta tabbatar da shi, babu. Ko guda ɗaya babu. Yawa, shine. Saboda haka lokacin da ka zo ka raba kafa kake ƙoƙarin ta yi balancing, har kana wasu addu'o'i kana wani wane ne, munafiki ne kai. Shine kawai gaskiyar magana. To shine yau abin da za mu karanta, za ku ji akwai fa munafukan malamai tun a baya, kuma an yi fama da su. Ya irin su ne Imam Bukhari yayi fama da su. Imam Bukhari yayi fama da wannan matsalar. Munafukan malamai. Munafukan malamai ƴan araba kafa su ne waɗanda suka wahalar da Imam Ahmad bin Hanbal. Kuma har ajibi bari ka ji su suke ba wa addini matsala. Shi yasa da ka ga kullum sai mun yi magana akan su. Wama afsada ad-dina illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Ba waɗanda suke bata addini a rayuwa irin masu mulki, 'yan siyasa marasa tsoron Allah. Wa ahbaru su'in da malamai, miyagun malamai, wa ruhbanuha, miyagun malamai. Kaga wayannan sun fi biyun su ne matsalan addinin musulunci. Miyagun malamai, azzaluman masu mulki.
Su suke ba wa musulunci ciwon kai. So saboda haka mu abin da muke faɗa shine duk wani malami in zai yi sunna yayi sunna, in ba za ka yi sunna ba ka ja bakin ka kai shiru. Yawa. Shine. Amma na maka imani da Allah, duk matsalan da ka gani a cikin sunna da matsalanta da ciwon kan da ake bata da duk abin da ya taso, kaga wasu sun bauɗe, wasu sun yi wane ne, to irin wayannan miyagun munafukan, miyagun tantiran munafukan malamai su ne suke ba wa musulunci, su suke ba wa sunna matsala, su suke ba wa musulunci, suke ba wa sunna matsala. Su damuwansu a gamsar da mutane ne ta yi balansin, kuma ba za ta yi ba fa, wala ba za ta yi balansin din ba, ba za ta yi ba malam. Yawa. Mutum ne zai zo ya zauna dan munafurci, ka zo ka har gidan malami mai koyar da bid'a, dan munafurci wa ya kira ka? Ka zo ka gama munafurcin ka, bayan ka koma kuma ka zo kana wani nasiha wai mutane su riko da sunna. Ai na kai riko da sunna ne ka zo? Dan siyasa ne kai? Kai ba dan siyasa ba ne, kai malamin addini ne. Shine. To wannan shine matsalar. Allah ka shiryar da mu. Bari ku ji abun ya jima, ba yanzu ba ne. Duk matsalar da ta so na addini sai ka samu ƴan tsaka-tsakiya. Su kuma wayannan ƴan tsaka-tsakiyan ba za su tsaya su yi addini kaifi ɗaya ba, ba kuma za su tsaya su yi sunna kaifi ɗaya ba, to munafukai ne su. Za mu ji. Yawa. Kazalika kuma za mu fahimci cewa ta yaya kamata wato ainihin mu gabatar da mu'amala a cikin karatun. In mun zo muka samu gaba, za mu gabatar da daɗa ƙarin haske wa al'umma akan yaya za mu gabatar da mu'amala ga mutumin da ya zamo ɗan bid'a ne amma baya koyar da bid'a. Malaminka, abin nan ne kai makwabcinka ko ƙaninka ko babanka ko yayanka sai ya zamo ɗan bid'a, amma baya koyar da bid'an komi, bai koyar da kowa ba, bai buga littafin komi akan bid'a ba. Kuma bid'an da yake yin ta ba mukaffira bace, ba ta kafirci ba ne, dan bid'an kala biyu ne. Yanzu dan yawon maulidi kawai ba za ka ce masa arni ba, amma duk wanda ya buɗe baki ya ce in ya sai Allah ne fa, arni ne qat'an. Amma dan yawon maulidi, dan wazifa kawai an hada shi da carbi kawai da hoton Inyasi, bai ma fa san menene a cikin dariƙan ba, su kawai yan abi yarima ne. Yawa, a cikin angonku ya rasu, ka masa sallah, ya rasu ka ce Allah ya ji kansa. Duk wanda yake yin abun ala ilmin ya san me yake ya batar da mutane, ba shi halatta ka je ka masa wani abu. Yawa, nan ma hakkin yana da bambanci tsakanin malami da kai gama gari. Yawa, shine sai ka haɗu da ɗan uwansa, kana iya yin ta'aziyya wa ɗan uwansa, amma malamin addinin musulunci ba a bashi daman shi ya fito ya zo ya yi ta'aziyya ma wannan mutumin ba, dan akwai mutane da yawa da za su rudu da maganarsa. To akwai bambanci akan wannan. To kuma wannan da bambanci akan mutum ya mutu, masalan mahaifi ne, mahaifinka ne sai ya mutu, mahaifiyarka ce sai ta rasu, amma kuma menene yar bid'a ce, amma menene dan bid'a ne mahaifinka. Shin zaka masa sallah? Zaka ce Allah ya ji kansa? Ba malami ba ne, baya koyarwa, baya komi. Ko kuma muƙaddara ma malamin ne, amma mahaifinka ne, yana da haƙƙi na mene? Na haihuwa a kanka. To shi kuma ya matsalar sa yake? To matsalar sa shi ba kaman matsala ne da wanda bai haife ka ba. Ya kamata komi mu daura shi akan ilimi. Addinin musulunci da manhajin Ahlus sunna ba zafin kai ba ne. A nan wajen mun karanta hadisi a sunanin Nasa'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Ali ibn Abi Talib ya zo ya same shi ya ce Abu Talib ya rasu. Kun tuna da hadisin? Abu Talib lokacin da ya zo ya same shi, manzon Allah aka same shi aka ce Abu Talib ya rasu. Sai manzon Allah ya ce izhab fawarihi fawaraitahu. Tafi ka je ka bi suna shi da kanka. Bai ce ka je ka sa masa likkafani, ka masa kaza, ka masa kaza, ka masa wankan musulunci, ka yi kaza ba, dan ba musulmi ya mutu ba. Sai manzo Allah ya ce idhhab fawaraitahu. A lokacin Abu Talib, a lokacin Ali ibn Abi Talib musulmi ne, amma Abu Talib fa arni ne. Dan manzo Allah ya faɗa inna ahwana al'azabi yawmal qiyamati Abu Talib nahul na'alani yugalli dimagahu. Mafi ƙarancin azaban da za a samu ran tashin alkiyama shine Abu Talib. Za a bashi takalma guda biyu ya saka suna ta farfasa kwakwalwansa. Haka zai tabbata shi. Babu wanda yake kasa da azabansa. Har Abdullah ibn Abbas hadisi a Musnad Imam al-Hakim yake faɗa yake cewa ga Abu Talib ya taimaka maka ya manzon Allah. Shin me zaka masa, zaka yi wadata da shi gaban Allah? Yace yanzu haka da kake magana al'ana huwa fi dahdaha fin nari. Yanzu haka yana saman wuta. To mukaddara mutum sai mahaifinsa ya rasu, kitatumin gagarumin dan bid'a ne. Ta kafirci ko ta me?
Ko ta fasikanci. Shin zai masa sallah? Zai ce Allah ya ji kansa tunda shi ya haife shi ko ba zai faɗa ba? To ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ali ibn Abi Talib ya zo ya samu wa? Ya samu Annabi. Babansa ya mutu, ya ce tafi ka je ka bisina shi, ka wanke shi ka bisina shi. Da ya je, amma manzo Allah bai je ba, saboda Abu Talib ba baban Annabi ba ne ba. Amma Ali ibn Abi Talib yana da hakki na haihuwa, saboda haka ya ce masa je ka bisina shi. Da ya je bisina shi, da ya dawo, manzo Allah ya ce masa to je kai wanka. Ya je wanka, amma manzo Allah bai je wajen bisan ba, bai kuma masa addu'a ba. Kun fahimci magana? Saboda haka idan aka samu mutum mahaifinsa ya mutu, kitatumin dan bid'a ne, yana iya yi masa wanka, yana da hakkin mahaifi. Kun gane? Yana iya kai shi makabarta, hakkin mahaifi. Amma kai gama gari ba a ɗaura maka sai ka mena ba, sai ka masa sallah ba, sai ka kai shi makabarta ba, saboda dama ita kanta sallan jana'izan fardu kifaya ce. Wai kuna fahimtar karatun kuwa? Saboda haka kuskure ne, ba kuma babin ilimi ba ne ku ɗaura ƴaƴanku akan cewa idan iyayensu sun mutu suna ƴan bid'a ba da musu sallah ba. A ina ka samu wannan ilimin? Wa ina ka samu? Wannan ba shi da alaka da inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Mimma ta'buduna min dunillah. In dai mutum yana rai shi musulmi ne amma ɗan bid'a ne. In dai yana rai shi musulmi ne amma ɗan bid'a ce, yana yin bid'a ta kafirci ko ta mene ko ta fasikanci, to a nan wajen kana iya masa sallah. Kun ji wannan? A mahaifinka fa. Ko fa fahimci wannan karatun. A mahaifinka, a yayanka, a ɗan uwanka kana iya masa sallah, yana da hakki na ɗan uwantaka. Amma ga magarin mutane Allah bai kallafa musu ba. Wannan shine manhajin da aka samu mutane magabatanmu suna rayuwa akai. An ji wannan? Amma sai aka samu wannan fa kafiri ne, kaga abin da aka masa. To ka koma kuma kan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ai yana rai shi musulmi ne. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yana rai shi musulmi, amma yana da nifaqul i'tiqadi, munafunci ta kafirci. Har aya ta sauka, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri, ya kansa ta sauka. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Wannan ma akan wa ta sauka? Akan sa ta sauka. To amma shin lokacin da annabi ya zo zai masa sallah, Allah madaukakin sarki da ya gargade shi akan cewa kar ya sake yin addu'a ma wani a cikin su, da aka zo ɗansa da ya zo ya nemi annabi ya ba da tufafi a sa masa, kuma ya nema masa gafara. Annabi ai ya san cewa Abdullahi bin Ubay bin Salul ya cutar da shi kuma munafiki ne, haka ne? Amma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai hana ɗansa ya ce kar ka masa sallah ba, saboda hakki nawa? Hakki na mahaifi. Saboda haka ya kamata ka gane, mahaifinka idan ya mutu yana yin wata bid'a ta kafurci, hakkin da yake kanka tsakaninka kai da shi ba daidai yake da hakkin wanda suke gama garin mutane ba. Dan kaddararka ne shi yayi sanadin zuwanka duniya. Ko kafiri ne, ko kafiri ne, yana da hakki na mene? Na ka tsaya a kintsa shi, amma kuma bayi da hakkin naka masa sallah idan kafiri ne, bayi da hakkin naka nema masa gafara. Amma wanda yake yin wato ainihin bid'a ta fasikanci ko bid'a ta kafirci, kana iya nema masa gafara a matsayinka na a matsayin sa nawa? Na mahaifi, tunda ana ce wai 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 musulmi ne. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. Malam, wannan karatun karatu ne ba neman gamsar da wani muke yi ba, a'a, ana so ne a gaya maka asalin yadda aqidan da manhajin Ahlus sunna yake. Hakkin akan mahaifinka ba daidai yake da hakkin gama gari ba. Kuma ga yadda annabi ya aikin. An ji wannan? Wannan kenan. So saboda haka idan aka samu mahaifin mutum dan bid'a ne, amma bid'ansa bid'a ce mufassiqa, me ya hakkinsa da yake kanka? Kai masa sallah, kai masa addu'a. Ba inda aka ce karkaje ka bi gawansa, babu inda aka faɗi wannan. Idan yana bid'a, bid'a ce irin ta kafirci, bai bayyana maka ba, amma Da yana bid'a na kafirci, kai kuma bai bayyana maka ba, hakki ne ka masa sallah, ka masa addu'a Allah ya gafarta masa, ka kuma je makabartansa babanka, ka kuma je makabartanta mahaifiyarka. Ko baka ji wannan ba? Yawa. Amma idan aka samu wani yana bid'a ta kafirci ya bayyana maka a fili, kai gama gari ne, to ba shi halatta ka bi gawansa. An ji wannan? Amma in ka zama gama garin mutum, sai ya zama na mutum ya bayyana maka yana bid'a, bid'a ba ta kafirci ba, ta fasikanci, yawon zaga gari, yawon maulidi, bid'a ce, amma ba kafirci ba ne, ba bid'an kafirci ba ne. Dan mutum kawai ya je filin zaga gari ba ka ce masa anne ba. Dan mutum kawai ya je ina, ya je wajen maulidi, ba ka ce masa arne ba. Shi ba arne ba ne. Me ya kamata ka yi? In kana da lokaci tsaya ka yi masa sallah. In kana da lokaci ne ma masa gafara, dan bid'a sa ba ta kafirci bace. An ji wannan? An ji wannan maganan? To wannan karatu ne, in ka gane ya rage naka, in ka ki ka ɗauka kuma ka je ka zauna akan bakar fahimtar ka, ya rage naka. Yawa. Saboda haka ga yadda annabi yayi da Abu Talib, bai je sallansa ba, amma kuma ya ba da umarni wa ɗansa ya je bisa nashi. To haka kai ma yanzu idan in mutum ya bayyana mana babansa yana bid'a na cewa in ya sai Allah ne, to sai mu tura shi, je ka masa mene, je ka kintsa shi ka kai shi makabarta, amma mu dai ba za mu je ba, Allah ya ji kan musulmi. An ji wannan? To da haka ne malaman sunna suka yi a ƙasan nan akan rasuwan tsoho, tunda sun san yadda ya rayu, to da an zauna lafiya, da bakin mu yayi shiru. Yawa. Allah ya sa mu wanye lafiya. Bari mu shiga karatu, kun san bayanan da yawa. Bari mu shiga karatu. Yau dai tashan munafukai Allah da za mu dan baje shi kaɗan. Eh. Qaulul waqifa fil Qur'an. Maganan yan tsaka-tsaki akan halittan Alqur'ani mai girma. Fitina ce da ta bayyana kamar yadda fitinan iyaka na budo iyaka nasta'in ta bayyana. Cewa ba a neman taimakon kowa cikin abin da Allah yake sewa sai Allah, ba a neman taimakon annabi. Kaga a lokacin ne mutane su fa suka gane cewa wai Allah da annabi ashe fa ba abu ɗaya ba ne. To amma munafukan malamai fa a tsaka-tsakiya suka tsaya. Wani ma ya tashi magana zai ce bai so yayi magana ba saboda ya ga maganan ya zamo kawai na gama garin mutane. Ana taba Allah, ana ɗeban aikin Allah, ana gamawa da na wani, wai kana cewa wai baka so kai magana ba. To akan me za ka yi magana kenan? Yawa. To suna nan irin su. Yawa. Wani ma ya fito ya ce shi fa bai ga abin haya gaga akan wannan abin ba, shi yasa ma ya shiru da bakinsa. Eh, bai ga abin magana ba. Saboda ba taliya ne na gidan gwamnati aka zo rabawa ba, shi yasa ba abin magana ba ne a wajensa. Allah ya sauke. To shine malam ya ce wala taku fil qur'ani bil waqfi qailan kama qala atba'u li jahmin wa asjahu. Yace wala taku fil qur'ani, kada ka kasance dangane da alqur'ani mai girma bil waqfi qailan, kace kai ka tsaya dan tsaka tsakiya ne, kai munafiki ne kai, kace kai qur'ani ba halitta ba ne, sannan kuma mene, kuma baka ce ba halitta ba ne ba. Ba ka yi musulubi suke ba? Yawa. Ai yanayin da kuka isar da saƙon ne. Kama qala atba'u li jahmin wa asjahu. Yace kamar yadda in ka faɗi haka ka zamo ɗan raba kafa, to kama qala atba'un, to ka zamo irin magoya bayan jaham wanda ya kawo maganan Qur'ani halittan Allah ne, kana tare da su. Shi sa duk wanda kaga ya fito ya tsaya tsaka-tsake, to fahimtarsa shine yana tare da ƴan iskan ne, yana tare da ƴan bid'an ne, bakin su ɗaya, aiki yake musu ta gefe guda, tsoron su yake ji. Yawa. Alalin ba su da wuta, ba su da aljanna. Yawa. Wa asjahu, da waɗanda suka zamo ƴan mene, ƴan sakaci, su ne wa asjahu, magoya bayansa kenan. Akwai wanda fa lokacin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in lokacin tayi zafi, wata rana mun tafe mun je, lokacin an kama ni na dawo, wai muka zo ana magana da shi cewa yake wallahi ai su ma sun san gaskiya, amma tsakani da Allah gari ne ya ɗau zafi wajen aikin su. Shine in suka zo suka shiga yanzu sai a zo a kore ka daga baya wajen aikin ka. A kore ka wajen aiki? Ka yi shawari da Allah lokacin da ya baka aikin gwamnatin? Kai ka bawa kanka?
To ka gwada aqidarka a duk inda kake, ka gwada aqidanka. Allah ne yake ba da ci, shi yake ba da sha. Yawa, ka gwada aqidarka, shine kawai gaskiyar magana. Yawa, to duk irin wannan ne tsoron mene, me zai biyo baya? Tsoron talauci, tsoron me za mu ci, shine tsoron me za mu ci. An ji wannan ai? Tsoron me za mu ci, a'a ya za mu yi da rayuwa yanzu, yaya ake ciki, waye waye waye, to shine irin sa ne. Allah ya samu wanye lafiya. Malam Fauzan ya ce ash-sharh, sharhi shine qaulun nazim, faɗin wannan Ibn Abi Dawud dake fada, wala taku fil qur'ani bil waqfi qailan, kar ka zamo akan hidiman da ya bayyana na alqur'ani, kar ka zamo yan tsaka-tsakiya masu cewa su yan tayi balance ne. Yace minal jahamiyyati, ya ce daga cikin masu aqidan jaham, yan jahamiyya, yan jahamiyya a yanzu masu aqidan jahamiyanci kai tsaye babu su, amma masu kama da su su ne yan dariƙa, yan dariƙa ma na Tijaniya su ne shekara 1100 sunansu ba yan dariƙan su mene Tijaniya ba, su ne suke da aqidan jahamiyanci. Yawa, Allah ya faɗi abu su ce ba haka ba ne, ga yanda su suke ganin yafi musu, kuma a haka da abar abun. Yan cin gyaran Allah. Man yusarrihu bi anna alqur'ana makhluq, daga cikin su akwai wanda yake bayyana cewa ya ce Qur'ani halittan Allah ne. Wa hum ru'usul jahamiyya, wa'annan su ne asalin jigajigen yan jahamiyya a wancan lokacin. Wa minhum man yaqul, daga cikin su akwai wanda yake cewa ana la aqulu makhluq, ni bazan ce Qur'ani makhluqi ba ne, au gairu makhluqin, kuma bazan ce ba halitta ba ne ba, badan ce Qur'ani halitta ba ne, badan ce ba halitta ba ne, bal atawaqqafu, zai ce zan tsaya tsaka tsakiya. Munafiki kenan, dan usulubi, yan usulubi, munafikai, munafikan addini, ga yadda addinin yake ba za su iya faɗan sa yadda yake ba, sai a je a yi ta kwana, a yi ta kwana. Shi yasa za ku ga duk malamin da ya kwana sai mu masa raddi. Me dalili? Saboda yana neman ya zama munafiki ne a addini. A addinin musulunci ba wani maganan kwana a ciki, gaskiya ake gaya wa mutane kawai. Yawa, gaskiya ake faɗa wa mutane. Kaji kenan. Sai malam ya ce wa haza shaytanun akhras, wannan shine shedani mai batarwa. Shedanancin malami dan tsaka-tsakiya da kake kallo yafi shedanancin shedan, injiwa inji Sheikh Fauzan al-Fauzan. Baban ji ne ba, sauran kuma aji a ce ni na faɗa. Cewa na yi Sheikh Fauzan al-Fauzan ya ce wa haza shaytanun akhras, malamai munafukai yan tsaka-tsakiya, yan son su gamsar da malaman bid'a, malamai yan usulubi, in ka faɗa su ce ba haka ake faɗa ba, ga yadda ya kamata ka faɗa, sharrin su yafi sharrin shedan. Wallahi, to mutane suna ganin shedan ne? Ai mutane ba sa ganin shedan, ballantana su gane shedan ga abin da yake musu. Amma shi wannan malamin sharrin sa yafi sharrin shedan, tunda shi na bayyana ana kallon sa. Yawa, da masallacin sa da komai, amma sharrin sa yafi sharrin shedan. Sharrin sa yafi sharrin shedan. Shi yasa kaga sharrin malamai yan tsaka-tsakiya, malaman intrapet. Ka san akwai interpet, akwai intrapet. Malaman intrapet da kake kallo, sharrin su yafi sharrin shedan. Yanzu ka san bala'in da yake neman ya ci mu? Bala'in intrapet. Ba interpet ba, intrapet. Ka san sharrin intrapet ta shigo Bauchi? Yanzu haka maganar da nake maka, a jihar Bauchi akwai wasu miyagun malamai waɗanda suke nan suke tallan intrapet a gidajen rediyo. Ka koma gidan rediyon Albarka ka saurari hiran da aka yi da su malaman intrapet. Wai hadda wani malami a nan jihar ya tafi ya je ya yi karatu a Saudiya, ya ci kajin Saudiya a banza, sun biya mar kuɗin jirgi a banza, yaƙi ya koro shi daga garinsu ya dawo garin nan. Amma ka san malamin nan yanzu wai shine yake bin addinin intrapet, wai da shi ake hira a intrapet, ka je Saudiya ka yi karatu. Malam, zaka je ka haɗu da Allah, na rantse da Allah, kuma wallahi tallahi Allah zai yi maganin ka. Amma yanzu wai da kai ake tallan intrapet a jihar Bauchi.
Haɗa tsakanin aƙidu, da aƙidan komi Allah ne, da aƙidan Ƙur'ani zalla, da ‘'yan izala, da ‘'yan Ƙadiriya, duk su haɗu su zama abu ɗaya. Wai ya zama akwai forum. Ɗan izala ba zai yi wa'azi ba sai an zo an zauna, ga shi ga ɗan ɗariƙa, ga ɗan shi'a, ga ɗan komi Allah, ga ɗan da'awan Ƙur'ani zalla, sai a zauna. Yaya za a yi wai cikin wa'azina ba zan taɓa ka ba? Yaya za a yi kai ma cikin wa'azinka kar ka taɓa ni? Sai a zo a haɗa a tsakiya. Allah ya tarwatsa ku. Allah yi maganin ku. Wallahi malam ina baka shawari, kaga yadda ka baro garin ku yaki ya kore ka ka kasa komawa, na rantse da Allah tun kafin ka yi mummunan mutuwa a garin nan, ka tuba wannan aqidan ka batta. Wallahi ka tuba ka batta. In ba haka ba, yadda yaki ya koro ka daga garin ku, ka dawo garin nan, ka zo baka iya aiki wa addini ba, Allah ya rufe ka. Kana garin ma da iliminka kaman baka nan. To wallahi tallahi za ka yi mummunan mutuwa a garin nan. Wallahi da ikon Allah, in dai wannan tutan kuka ɗauko, tutan interfaith na cewa ku rusa addinin musulunci, wallahi tallahi Allah zai maganin ku. Duk malamin da ya ɗauko wannan tutan, Allah ka nakasa shi a jihar Bauchi. Allah ka yi maganin sa. Allah ka tarwatsa rayuwarsa. Idan ba zai shiryo ba, Allah madaukakin sarki kai mana maganin sa. Wallahi wallahi wannan aƙidar, wannan tutan interfaith da kake kallanta, fitinanta wallahi tafi fitinan shirka. Saboda interfaith da ta mai da cikakken musulmi ne ya zama mutamuslim. Shi bai yi musuluncin ba, bai kuma shiga arnanci ba. Yawa. To wallahi wannan mummunan aƙidan da kuka ɗauko, da kai da daktan da kuke yada wannan aƙidar, da malamai munafukai na jihar Bauchi da suka shiga ciki suka ɓoye kansu suna neman kuɗi, wallahi idan ba za ku shiryu ba, Allah ya tarwatsa ku. Yawa. Shine kuma yanzu za mu fara haska ku. Wannan mummunar aƙidar mutane su sani wallahi ba addini ba ne. Kuma duk malamin da ke yin ta a jihar Bauchi, Allah ka nakasa shi. Talaucin da yake tsoro Allah ka ƙara masa. Allah ka jarabce shi da talaucin. Yawa. Shine. To saboda haka yanzu bala'in da ta shigo cikin al'umma ita ce bala'in interfaith. Bala'in interfaith su Nura Khalid suke mene? Suke ta muyilinta. Bala'in interfaith wasu miyagun malamai ne, cikinsu har da malaman sunna, 'yan son su yi kuɗi ta kowane fuska, 'yan son dole miyan gidansu ya yi ja ta kowane hanya, 'yan raraka su suka mai da wannan abin ya zama addini a wajensu. Yanzu suna nan suna yawo suna ƙoƙarin su fara yaɗa ta cikin mutane. To insha Allahu ta'ala Allah sai maganin ku. Yawa. Saboda ba wani addini da za a yi shi wannan addinin babu nuna soyayya wa addinin da nuna soyayya wa Allah shi shi kaɗansa kuma ce addini ne. Allah ya babu shi. Yawa. Yaza inda mun yadda addinin Kiristanci addinin Allah ne, me zai sa mu zo muna kiransu? Sai mu haɗu kawai, mu haɗu kan abu ɗaya. Inda mun yadda ƴan addinin Buda addini suke, ba za mu kowa muna kiransu ba. Kazalika inda mun yadda ƴan ɗariƙa abin da suke addini ne, to dan me za mu zo muna wazi a kansu? Shikenan. To kuma da namu addinin da muke da nasu kenan, wanne ne ɗaya? Inda mun yadda ƴan shi'a addini suke, dan me za mu zo muna kiransu akan su bar abin da suke yi? Sai mu haɗu kai akan abu ɗaya. Yawa. Inda mun yadda masu da'awan Qur'ani zalla addini suke, dan me za mu kowa muna mene? Muna adiresin ɗinsu akan abin da suka zo da shi ba addini ba ne. Wallahi duk abin da suke wannan ba addinin musulunci ba ne. Wallahi ba da ka tsira ba sai ka kama hanyar da Ahlus sunna suke tafiya a kansa. Shine kadai addinin musulunci. To bala'in interfaith Allah ya mana maganinta. Masifar interfaith Allah ya mana maganinta. Ya Allah, duk wanda ya ɗauko tutan tallata interfaith a jihar Bauchi da Najeriya, Allah ka karya shi. Allah ka yi mana maganinsa. Allah talaucin da yake tsoro Allah ka jarce shi da shi. Yawa. Wannan shine, wallahi ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da muku addu'a Allah ya maganin ku. Yawa, dan ba za ku zo ku rusa addini ba wallahi. Wallahi ba za ku rusa addini ba. Yawa. A ce malami wai malamin addinin musulunci ka je ka Saudiya ka yi karatu kyauta, ubanka bayi da ko kuɗin jirgin da zai kai ka Kano a lokacin. Uban da ya haife ka kuɗin jirgin da zai kai ka Kaduna wallahi bayi da shi, ko zuwa Kano bayi da shi. Amma Laraba suka ɗauke ka suka kai ka Saudiya kyauta, Suka ci, ka ci shinkafan su kyauta, ka ci kajin su kyauta, baka biyan kuɗin makaranta, su dawo da kai hutu, su maka biza ka sake komawa, dan ka zo kai aiki wa addini. Yawa, ka gama, ka zo ka aikin da zaka yi, sakamakon da zaka yi wa gwamnati, sakamakon da zaka yi wa kuɗin al'umma da aka baka aka ɗauki nauyi ka kai karatu a Saudiya shine ka zo ka rusa addinin musulunci. To Allah ya maganin ka, Allah ya la'ane ka idan ba za ka shiryu ba. Yawa, ka ci naman Saudiya, ka sa jallabiyan su, ka ci shinkafan su, duk a banza. Kuma aikin da zaka mana shine ka zo ka rusa addinin musulunci, ya haɗa kai da kai a rusa addini. Ya Allah, talaucin da kake tsoro Allah ya jarabce ka da ita. Wallahi la duk malamin da ya zo ya shiga interfaith, Allah ka hallaka shi in ba zai shiryu ba. Allah kai mana maganin sa. Yawa, wannan shine. Yawa, kuma in Allah da wallahi da ku ga ƙarshen ku, wallahi sai kun ga mummunan ƙarshen da ku yi. Yawa, kar ku saitu, ku saita kashushuwan ku, ku tsaya ku yi addinin musulunci yadda ya kamata ka gani. Wallahi sai Allah ya maganin ku ɗaya bayan ɗaya, duk sai kun yi mummunan ƙarshe. Ai akwai wani malamin da ya ƙi ya tsaya ya aikin addinin musulunci, damuwarsa yayi kuɗi ne, yanzu ba kuɗin, ga ilimin nan amma ba kuɗin, ba kwanciyar hankalin. An kai ma matakin yanzu tallan littafin sa ake a cikin gari, sai an sayar tukunne ya samu abin da zai ci a gidansa. Ya ƙi ya tsaya aiki wa addini, ga irin yadda Allah ya jarabce shi nan. Shine yawa, tsoron talaucin yake kuma bai fi ƙarfin ta ba har yanzu. Yawa, ya lokacin da su Sheikh Jafar suka dawo, su Dr. Idris suka dawo daga makaranta suke aiki wa addinin musulunci, gani yake suna tallar rayuwarsu ne kawai. Yawa, su ba su san rayuwa ba. Shi tsoron talauci yana so zai yi kuɗi, to ya tara kuɗin, yanzu kuɗin ya ƙare. Yawa, abinda za a ci a gida ma ya fi ƙarfinsa, sai an fito da littafi an sayar tukunna kafin a samu cefanen gida ya yi mene, a ci marar daɗi a gida. To ga irin ta nan. Yawa, haka mutum zai zo ya mutuwan gulob a banza, haka da ka tafi. Ko ka tsaya ka yi aiki wa addinin Allah, ko kar ka tsaya ka yi, wallahi dai mutuwa da ta cin maka. Kuma dole dole wata rana tafiya da kai. Wannan kenan. Saboda haka malaman interfaith, idan ba za ku shiryu ba, Allah ya hallaka ku. A iya addu'a da damuwan ku kenan, saboda damuwan ku shi da ku rusa musulunci. Yawa, shine. Saboda haka in ba za ku shiryu ba, Allah ya hallaka ku, Allah ya maganin ku. Yawa, Allah ya maganin ku. Allah ya madaukakin sarki ya samu dace. Malam ya ce wa hadha shaytanun akhras. Irin wayannan miyagun malamai yan araba kafa, yan tsaka tsakiya, sharrin su yafi sharrin shedan, barnan su yafi barnan shedan. Saboda haka malam ya ce li'annahu idza tawaqqafa, domin idan mutum ya tsaya tsaka tsakiya, tawahhaman nasu, mutane zai sa musu wahami, zai sa musu rudani, annal qur'ana makhluqun, su tsaya suna tunanin ai qur'ani ma abin halitta ne. Ah, kaman yanzu ne ai malaman da suka tsaya tsaka tsakiya lokacin iyaka na budo iyaka nasta'in, ba damuwa da rudu suka sa mutane a kwakwalwansu ba. Wani zai kuma yana cewa to dama abin da malamin ya faɗa ba gaskiya ba ne. Lokacin matsalan takalmi da ya faru a masallacin nan, da muka zo aka samu matsala kan cewa takalmin annabi bai fi kowa ba saboda babu aya babu hadisi ba inda annabi ya faɗa. Malaman da suka tsaya ƴan tsaka-tsakiya ruɗa mutane suka yi, da sun tsaya tsayuwar daka ba aya ba hadisi, annabi bai faɗi haka ba, takalmin annabi ya fi takalmin kowa amma bai fi wani ba, bai fi ɗan adam ba, saboda akwai ayan Qur'ani wal karkarna bani adam wa hamallahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tabdila. A wannan lokacin da sun tsaya tsayuwan daka, da mutane sun fahimci addini gaba ɗaya, amma sai suka raba kafa. To ƴan raba kafa rudar da mutane suke, su ne munafukai. To sharrin su yafi sharrin shedan. Mutum ya fito yana munafurci, a'a shi ta fuskar sa in dai shine babu yadda za a yi ya kamanta da wane ne wane ne, munafurci ne. Kai munafiki ne. Yawa, wannan shine, kai munafiki ne. To haka ne. To haka matsalan malam lawan, malaman da suka fito ƴan tsaka-tsakiyan nan, ai bai kamata malam lawan yayi amfani da wannan lafazin ba. To da lafazin me zai amfani? A wai da lafazin me zai amfani? Kai lafazin me zai amfani da shi? Kai munafiki, kai munafiki, lafazin me zai amfani da shi idan bai amfani da wannan ba? Kai munafiki ne kawai, shi yasa baka gane ba. To shine abin da malam yake faɗa. Yace fala budda min al bayan. Saboda haka ka gane duk wata mas'ala idan ta faru, kai Ahlus sunna dole kai bayani. Bayani yake yi, kar ka tsaya ka ce zaka raba kafa. Fa idza qalu, idan ka ce makhluqun, Wancan lokacin kace Qur'ani abin Qur'ani halitta ne, fala tatawaqqaf, kar ka tsaya. Li'anna ma'ana zalika annaka tu'ayyiduhum, ma'anan shine kai kana ƙarfafa su, walakinnaka la tusarrihu, amma kai kana jin tsoro, kana tsoron Ahlus sunna, kana tsoron yan bid'a, kana tsoron Ahlus sunna kasu ce kai dan bid'a ne baka ce mene ba Qur'ani halitta ba ne, kana tsoron yan bid'a kasu mene, kana tsoron yan bid'a kasu addabe ka, shi yasa saboda haka baka ce Qur'ani ba halitta ba ne ba. Ana kai ka tsaya tsaka tsakiya. To haka ne yanzu ma duk munafukai ka duba ka gani, munafukai akan kadiyan malam lawan, munafukan malamai sai suka tsaya tsaka tsakiya, ba su fito suka ce Qur'ani halittan Allah, ba su fito suka ce mene ba, suka ce wato ainihin ba a haifi annabi da me ba, da shayi ba, ba a haife shi kuma da yankakken cibi ba, ba a haife shi kai da tozali ba, saboda hakan ba alaman annabta ba, suka tsaya tsaka tsakiya. Shi dai annabi darajarsa yafi haka. Kai munafiki ne, kai munafiki ne kawai. Fito kai bayanin, fito kai bayanin. Kana tsoron yan bid'a, rayuwarka hannunsu yake? Akwai wanda ya sai iya kashe ka a cikin su? Macizan roba matsorata malam, me suka isa su maka? Ba wanda ya isa ma wani abu sai abin da Allah ya rubuta maka. Yawa, sai abin da Allah ya rubuta maka. Kaji wannan kenan. Yawa. Ah, yanzu ba ga malam Baffa Hotoro ba, duk bala'in da suke yi su fito da littafi su karanta ya gagara, sai aka kare da wani dan ƙaryan san wai mene, wai kwata wa menene yanci, wai ya kama hanya wai ya je mene, wai ya je karan Baffa Hotoro. To kai waye sunansa ne something, wai Sagir ne ko wane ne sunansa? Kai wanda kai karan Baffa Hotoro da sunan cewa kwatan yancin dan adam akan an ci zarafin dan adam, wai shin baka da labarin Shehu Bunsuru Yola lokacin da rasuwan dakta me ya fito ya faɗa? Shehu Bunsuru Yola ya fito ya yi magana a lokacin rasuwan dakta, ya ce ya yi mutuwan mene, ya ce mutuwan mushe ya yi, ya ce kuma bayansa ba zai albarka ba. Bidiyon yana nan. Ɓeran faira ɗan gidan Sani Marisa a garin nan ya fito ya yi me? Ya fito ya yi wannan magana. Duka akwai videos ɗinsu kuma an saka ka gani a social media a yanzu haka. Kamata idan kai yunkurin kare hakkin ɗan adam kake yi, ɗan adam ɗin da aka ci zarafinsa wata 8, ai ɗan adam ne. Ka fito yanzu ka nemi hakkinsa shi ma, in dai da wa Allah kake aikin. Mai ɓarota majinyaci ya fito ya yi magana, ya ce mene? Ya ce Dr. Idris, sai da ya kira sunansa ƙarara, ya ce ya yi mutuwan jaki akan bola, eh, kuma ba za a ce Allah ya ji kansa ba. Wai ina kake mai neman hakkin ɗan adam? Mutuwan nan ba bai kai shekara ba. Kenan ya tabbata ‘yan ɗariƙa muna tuhuma da zargi, ‘yan ɗariƙa kuɗi suka biya ka, ba kare hakkin ɗan adam kake yi ba. Tuhumanka muke akan cewa aiki kake wa ‘yan ɗariƙa, kuɗi suka biya ka. Muna zargin ka da aiki kake wa ‘yan ɗariƙa. Muna zargin ka kana so ka yi amfani da doka ta kare hakkin ɗan adam ka sabbaba fitina a Najeriya saboda kai taking site. Wannan taking site ne. Ka ɗauki ɓangaren ‘yan ɗariƙa su ne mutane, amma ahalus sunna ba mutane ba ne a wajenka, ko? Saboda haka shi yasa ka je ka rubuta ƙara ka kai high court. Saboda mutuwan tsoho shine mutuwa a wajenka. Mutuwan tsoho shine mutuwa a wajenka ko? Rashin mutunci da cin zarafi da cin amana da cin fuska da aka mana wata 8 baya, wannan shi bai kamata a kare hakkin ɗan adam a ciki ba. Ai bai shekara ba. Yawa. Saboda haka kai mai da'awan kare hakkin ɗan adam, in dai ba kuɗi aka biya ka ba cikin tuhuman da muke maka, in da zargin da muke maka, idan ba kuɗi aka biya ka akan ƴan ɗariƙa sun rasa yanda za su yi da Baffa Hotoro ba, suka biya ka kuɗi ta katanga akan ka zo ka shiga ta ƙarƙashin dokan kare hakkin ɗan adam da sunan kai lauya ne mai zaman kanka, kana neman ka kare ɗariƙa, ka yi aiki wa ɗariƙa irin aikin da ba za ta iya ba. Ha? To in dai ba wannan aikin kake yi ba, to ka fito ka shigar da ƙara, mun baka umarni. Mun ma umarni ka shigar da ƙara ƙarƙashin hakkin wa? Ƙarƙashin hakkin dakta. Ka shigar da ƙara. In dai aiki kake yi wa Wa al'ummar Najeriya, duk wanda aka ci zarafinsa saboda ya mutu, zaka mene? Zaka kare hakkinsa. To mun maka umarni shigar da ƙara. Yawa, ɓeran faira ya ci mutuncinsa, Shehu Bunsuru Yola ya ci mutuncinsa, sannan mai ɓarota ya ci mutuncinsa, nan ma ka shigar da ƙara in kai adali ne. Idan kuma baka shigar da ƙara ba, ta tabbata kai azzalumi ne, kuma tuhumar da muke maka cewa tuhumar nan tuhuma ce ta gaskiya. Kuɗi aka biya ka kake aikin kuɗi, azzalumi, aikin kuɗi kake yi, ƙarya kake yi, ba kare hakkin ɗan adam kake a Najeriya ba, aikin kuɗi kake wa 'yan ɗariƙa, biyan ka suka yi. Wannan shine. Amma idan ba biyan ka suke yi ba, nemi takarda ka rubuta ka shigar da ƙaran su wannan. Ka nemi takarda ka rubuta in kai ba azzalumi ba ne. Wannan shine. Allah ya sa mu gane. Saboda haka za mu jira ka, za mu jira ka. Ai gobe akwai aiki. Yau idan saƙon ya kai maka zuwa ƙarfe 10 ka shigar da ƙara. Idan yau baka da lokaci, gobe saƙon ya kai maka kafin a tashi a kotu, ka shigar da ƙara high court. Ka shigar da ƙara high court. In dai ya tabbata aiki kake mamani, aiki kake wa duk wani ɗan ƙasa idan aka ci mutuncinsa. Idan ba kuɗi aka biya ka ba. Saboda mu ba mu ɗauki kuɗi muka baka ba ko? Okay. Saboda mu ba mu kira ka muka baka kuɗi ba, mu ce kawo account ɗinka ba. Shi yasa baka je ka shigar da ƙara an ci mutuncin wa ba, an ci mutuncin Dr. Tauhidi ba. Mu ba mu baka kuɗi ba, mu mu ce kawo account ɗinka ba. To aiki kake wa 'yan ɗariƙa, ba aiki kake wa 'yan Najeriya ba. Yawwa. Amma in dai aiki kake wa 'yan ɗariƙa, in aiki kake wa 'yan Najeriya, to mu ga ƙaranka akan wa, mu ga ƙaranka akan ɓeran faira, mu ga ƙaranka akan wa, mu ga ƙaranka akan mai raɓota, mu ga ƙaranka akan Shehu Bunsuru Yola, mu ga ƙaranka akai. Yawa. Kuma kuɗin kake buƙata, to ka neme mu, sai mu maka ihsani, sai ka je ka shigar da ƙaran kamar yadda suka biya ka. Tunda aikin kuɗi kake musu, tuhumar da muke yi shine mene? Aikin kuɗi kake musu. Yawa. In kana neman na kati ne ko na mai, to kayi magana. Kayi magana in dai neman kuɗi kake yi. Mu ma sai mu nemi ɗan ihsani da za mu baka saboda jagele da mene? Da yawon kotu. Sai a ɗan nemi ɗan ihsani ko ɗan 100,000 ko 50,000 sai a baka. Ka je kai ta fama. A'a, shi a'a, in dai ba kuɗi suka bashi ba malam, ai ya kamata ya shigar da wannan. Ya kamata ya je shigar da na dakta. Amma in aikin kuɗi kake yi, in dai baka je ka shigar da na dakta ba, to aikin kuɗi kake musu kuma kuɗi suka baka. Ya tabbata tuhuman da muke maka ya tabbata akan ka. Wannan shine. Allah ya sa mu gane. Saboda haka lauyoyin da suke kare hakkin 'yan adam dai an san su, amma kai dai aiki kake wa ɗariƙa. Kuma Allah zai tona asirinka. Tuhumar da muke maka aiki kake wa ɗariƙa. Kuma ka san dama a tsarin dokan ƙasar nan tuhuma ba laifi ba ne. Dan na tuhume ka ko na zarge ka akan wani abu ba laifi ba ne a tsarin dokan ƙasar nan. Sai a je a yi bincike ne a tabbatar haka ne ko ba haka ba ne. Yawa, to tuhumar ka muke aiki kake wa ɗariƙa. Kana so ka wulaƙanta ahlus sunna ne, ƙarya kake yi. Ƴan ɗariƙa muna tuhumar kuɗi suka baka ka musu aiki. Wannan shine. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce fala yajuzu tawaqqufu fi hadha, saboda ka baya halatta malami ahlus sunna ya tsaya tsaka tsakiya tsakanin wayannan abubuwa. Ka fito ka gwada aqidarka. Wa hadha madhhabul waqifati, wannan ita ce mazhaba na alwaqifa, alladhina la yaquluna makhluqun wa ghayr makhluqin, wa'inda ba sa cewa Qur'ani halittan Allah ne ko Qur'ani ba halittan Allah ba ne, sai tsaya tsaka tsakiya. Wa hadha ma'anahu kitmanu bayanil haqqi, ma'ana wannan abun shine mene? Boye gaskiya. Boye gaskiya kuma munafurci ne. Shi yasa muke cewa in muka tashi magana sai mu ce wasu munafukan malamai a jihar Bauchi, wasu munafukan malamai a jihar Kano, wasu munafukan malamai a Kaduna, saboda sun ɓoye gaskiya, sun ki su fito su gwada aqidar su. Kaji maganan? Wannan kenan. Wa yu'ti ihtimalan liqawli al-jahmiyya annahu sahih. Lokacin da kake malamin sunna sai wannan bala'in ya bayyana, sai ka ja bakin ka kai shiru, to abin da mutane za su rudu da shi cewa abin da suke kai daidai ne. Wai kuna gane karatu? Mutane za su zata daidai ne. Barna ce ta bayyana, aqida ce ta bayyana, ana so a yi fada da musulunci tunda suna ba su suka bayyana ba su ka taba magana akan su ba. Kuma kai malamin sunna ne, baka taba inkari akan rushe addini da suke yi ba.
To ya bayyana kai munafiki ne, ka fito ka rushe aqidunsu. Saboda ka ba a shiru idan wani abu ya bayyana na aqida mummuna. An ji wannan? Yawa. Malam ya ce haisu lam yuradda wa lam yufassa wa lam yukshaf, ta hanyar da zaka ga mutum ba zai yi raddi ba, ba zai yi bayani ba, ba kuma zai yi bincike akan abin domin ya karar da mutane ba, sai ya shiru da bakinsa. To wannan alamun munafurci ne. Shi yasa duk malamin da kaga kaji ana cewa ai su malaman su ƴan babu ruwan mu ne, a'a, su dai munafukai ne. Eh, ai duk karatunka baka kai Imamu Ahlus Sunnati wal Jama'a ba, Imamu Ahmad bin Hanbal. Yawa. Shi yasa da aka samu wani Imamu Ahlus Sunnan jebu, sai kaga kafansa na rawa. Shi Imamu Ahlus Sunna ne ma jebu. Jebu. Yawa, Imamu Ahlus Sunna na 419 na jebu. A to Imamu Ahlus Sunna gangariya, me ya hada shi da yan bid'a? Abin da ya hada shi da yan bid'a da ya wuce kawai annusu wal irshad, nasiha da karantarwa. Yawa. Malam ya ce fallazi yashukku fi anna alqur'ana, duk wanda yake shakka kan cewa lalle qur'ani hal huwa makhluqun wa ghairu makhluqin, shin qur'ani shin halitta ne ko ba halitta ba ne, wa yatawaqqafu, kuma yake tsayuwa tsaka tsakiya, haza jahami, ya ce kar ka rige kar ka kara, wannan yana da aqidan jahamiyawa ne. Sadaka duk wanda qadiyar Malam Lawan ta bayyana ya tsaya tsaka tsakiya, shi bai fito ya ce a'a ba aifi annabi da mena ba, shi kuma bai fito ya ce an aife shi da kaza ba, ya tsaya tsaka tsakiya, to shi menene? Dan bid'a ne, munafiki ne. Ku dinga hada abun, haka abun yake, haka ya faru a wancan lokacin, to haka ma a wannan lokacin in kadiya ta zuwa da wannan namu hukunta ka. Yawa, ka fito kawai ka gwada matsayarka in kai ba munafiki ba ne. Yawa, amma idan har ka abin nan ka tsaya tsaka tsakiya, to babu shakka ka fito a munafikinka gangariya, ka gwada inda kake, kuma mun gane. An ji wannan? Yawa, ka gwada inda kake kenan, ka gwada inda kake. Saboda haka kaga the difference is clear. Yawa, komai ya fito fili. Yawa. Shi yasa ai nake cewa akwai wani magana da nake yi mutane suna ɗauka wasa ne. Nace duk malamin da ya isa yake jin shi malami ne a ƙasan nan, irin wayannan malamai yan shiru din, dan Allah in ya isa ya ɗauko littafi sama da shekara 800 ya sa a majalisin sa ya karanta. Na rantse maka da Allah ka bashi sati biyu in ba su yi rigima da ɗalibansa ba wasu cikin ɗaliban, saboda duk halinsa na munafurci sai ya bayyana a cikin littafin. Darasi uku, ka jira darasi uku kawai ka gani. Ku koma ku je ku ɗauko littattafan magabata shekara 1000 ka saka a littafi a majalisin ka karanta an ka isa. Ai ƙalubale na tura, in ka isa ɗauko littafi sama da shekara 1000 dan Allah ka sa a majalisin ka karantar in ka isa. Malamin tasahuli, malamin usulubi, ɗauko ka ɗauko ka karanta. Yawa, ɗauko littafin sama da shekara 1000 na malaman mu ka karanta in ka isa, ka gani. Wallahi ƙarshe cikin ɗaliban ka sai an samu wanda zai tsine maka a irin halinka. Yawa. Da shi yasa ana ganin kawai faɗa muke yi da su. Yawa. Kullum ku maganan ku akan abin nan kenan. To ai da masu suka bata addinin. Yawa, malamai da masu mulki, wama afsada ad-din illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Su suka bata addini. Allah ya sawake. Yace saboda haka wa illa law kana laysa jahamiyan, inda wannan mutumin ba jahami ba ne, inda wannan mutumin ba dan bid'a ba ne, la sarraha, da ya bayyana aqidarsa, da ya ce kaza. Wa kale ce alqur'anu ghairu makhluqin, zai ce qur'ani ba halitta ba ne, walakinahu yatasattaru bitawaqqufi, sai ya sitirce kansa ya buya da zama tsakatsakiya na munafurci. Kaji yadda abin yake? Saboda duk malamin da kaga ya tsaya tsakatsakiya, shi dan tayi balance. Mu ai mu to shi wannan malamin shi me yasa shi Jamilun ba zai koma yana wa'azi irin namu ba? Allah ya sauke yin wa'azi irin naka. Wallahi tallahi da yin wa'azi irin naka, wallahi gwanda in tattara in koma kasuwa na ci gaba da kasuwanci. Wa'azi irin naka ne, wa'azi irin naka, Allah ya sauke, har abada ba zan yi irin sa ba insha Allah. In kuma Allah ya kawo jarraba wanda sai dai in yi wa'azi irin naku, ba wai in dinga tsage gaskiya ba, in ɗauko abin da yake faruwa a yanzu in haɗa shi da na zamanin da ya wuce ba, in cire wa mutane natijar ba. Na rantse da Allah in dai irin wannan wa'azin ne, gwandan koma in buɗe shago na in yi zama na kawai, ci gaba da damuwa na. Na san dai Allah ba zai tuhume ni akan matsayin na mutu a munafiki ba. Kuma.
Na ɓoye gaskiya ba. Yawa. Ka zo kana ka zauna kana wa'azi kawai ka zama bawan littafi. Duk abin da yake rubuce a littafi kana ta karanta jarida kawai. Ri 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 babu hada shi da mene? Da waƙa'e na abin da yake faruwa a zamaninka. Shine ilimin aka ce maka. Shi wancan malamin da ya rubuta din a labarin zamanin sa fa ya rubuta. Ya hada da irin abubuwan da suke faruwa ya magance su. Kai kuma ka zo a zamaninka ga irin barnan da ake ciki. Baka rubuta littafin ba, to me ya kamata ka yi? In ka zo wajen karatun ka hada shi da waƙa'i irin zamaninka, ka yi bayani mutane su gane. Wannan shine ilimi, shine karatu. Amma ni ba zan zama bawan littafi ba. Ah, ko da wasa. Dole zan karanta in hada da abin da yake faruwa domin jama'a su ji su gyara. Kaji kenan. Amma an can karatun jaridan sai su o'o. Sai su o'o. Malam ya ce wa haza fil haqiqati akhbasu min al jahmiyya. Malamin da ya ɓoye irin wannan ko mutumin da ya zama munafiki irin wannan, to sharrin sa yafi sharrin masu aqidar. Li'annahum sarrahu, domin su sun bayyana zuciyarsu, wa urifu masabahum, an gane matsayarsu. Amma haza, amma shi wancan malamin, fa huwa yakhda'u an-nas fi annahu mutawarri'un, shi yana yaudaran mutane da kan cewa shi mai tsantseni ne, alhalin munafurci ne. Shi yasa da kuga in malami ya fito yana wani zigza, yana wani kwana, sai mu ce munafiki ne. Ba mu muka faɗa ba, magabatan mu ne suka faɗa. An ji wannan? Wala yaqdiru ala alqawli bi hadha al-amr, kawai ba zai iya bashi da iko na ƙarfin zuciya na faɗan asalin aqidarsa ce. Fala yakfi tawaqqufu, saboda haka tsayuwa tsaka tsakiya ba zai isar ba. Balla budda min at-tasrihi, dole ne ya bayyana abin da ke cikin zuciyarsa, bi butlani hadha alqawli, akan bayyana lalacewan wancan maganan da ya bayyana wancan aqidar. Saboda duk abin da ya bayyana a wata aqida, wallahi idan malamin addini bai fito ya zo ya faɗi matsayarsa ba, ana jin sa a ƙasa, bai fito ya zo ya faɗi maganarsa ba, ya faɗi matsayarsa ba, wallahi shi munafiki ne. Ko ba za mu fasa ce maka munafiki ba. Kai munafiki ne, kai munafiki ne, kai munafiki ne. A sunna babu raba kafa. Yawa. Ƙuri'an da kake nema Allah ya hana ka. Shugabancin da kake nema jihar Gabar Allah ya hana ka. In dai a haka zaka yi, zaka riƙe aqidarka, ka zo kana wasa da aqida, to Allah ya hana ka. Yawa, duk shugabancin da kake nema Allah ya hana ka, Allah ya jarabce ka da so kuma ya hana ka. Wannan kenan. Allah ya samu gane. Qauluhu, faɗin sa, kama qala atba'u li jahmin wa asjahu, ya ce ja'alahum min atba'i aljaham. Masu irin wannan raba kafan an sanya su suna ɗauke ne da aqidan wa? Da aqidan shi aljaham. Suna ɗauke da aqidarsa. Lanahum law lam yakunu min atba'il jahamiyya, ba dan su suna cikin magoya baya jahamiyya ba, lama tawaqqafu, da ba su yi tsaka tsakiya ba. Bal yarudduna alaihim, da su yi raddi ma yan jahamiyya, wa yusarrihuna bidhalika, da su bayyana abin da ke cikin ransu. Wa ka'anna aljahamiyyata lamma ra'aw anna an-nasa la yuwaqqifunahum ala qawlihim laja'u ila hadhihi al-hila. To lokacin da su yan jahamiyya, lokacin da ga mutane ba su karɓi wa'annan aqidun nasu ba, Ahmad bin Hanbal da shi da ire-irensa sun taso sun yaki abin, to sai suka fara wannan hila, sai su tsaya tsaka tsakiya. To ai shi Qur'anin ba halitta ba ne, amma kuma maganan da kake halitta ne. Munafunci ne. Qur'ani ba halitta ba ne kawai, magana ya kare. An ji wannan? Liyashtaru biha batilahum, domin su sayar da barnansu a hannun mutane. Walihaza lamma sila Imamu Ahmad an tawaqquf, saboda haka shi yasa lokacin da aka tambayi Imamu Ahmad akan yan tsaka tsakiya akan wannan fitinar da yan usulubi akan wannan matsalar, kala sai ce law kana hadha qabla an taqula al-jahmiyatu, da mutun ya faɗi wannan maganan kafin jahamiyya, masu aqidan jahamiyya su bayyana, ma qalat kunna natawaqqaf, da sai mu ce masa a ba yayi tsaka tsakiya dan munafurci ba ne. Amma ba'dama qalu qawla shani'a, bayan lokacin da suka zo suka faɗi maganan su magana da batanci wa addini, fala budda min at-tasrihi bi butlaniha wa raddiha, dole ne ka fito ka bayyana, ka fayyace, ka kuma faɗi irin barnan da ke ciki. Kar ka ji tsoron kowa. An zo ne aka ce tsoho ba a taɓa mutuwa irin mutuwar da aka yi tashi ba a ina, a Najeriya. Sai mu ce ƙarya ne, ƙarya ne. Mutanen kirki sun mene, sun rasu da yawa, kuma Allah ya gwada aya lokacin rasuwansu. Ga rasuwan Sheikh Jafar aya ne wa al'umma.
Kuma shi ma sai da ya faɗa da bakinsa tsoho lokacin ya ce da zai samu irin wannan mutuwan da ya gode wa Allah. Kuma daga baya ku zo ku ce wai duk duniya babu, ba a taɓa samun mutuwa irin wannan ba. Amma tsallake mene? Shi fa yanzu sun tsallake Shehu Tijjanin ma, sun tsallake Shehu Inyasin yawa, saboda maƙaryata ne, ba su tsoron Allah mala. Eh, wai mutuwan tsoho yafi mutuwan Shehu Tijjani ma, mutuwan tsoho yafi mutuwan Shehu Inyasi. Ah, sun ce duk duniya, sai duk duniya ne kayan hada da shi, ba taɓa samun mutuwa irin wannan ba. Kuma ƙarya ne, yaudara ce, 419 ne, shi ne kawai 419 ne, ba wani abu ba.
Ana ta wani ɓangaren mutuwa ba taɓa irin ta ba a duniya, mutuwa mai jarabawa.
Eh, mutuwan da ta ba da mene, ta ba da abin nan, ta ba da amsoshi uku. Zabiya uwar gidan tsoho ta fito ta ce ya mutu ne da diwani. Anisi, Alhaji Anisi, muridin tsoho, ya fito ya ce Shehu da mun gode wa Allah ya mutu irin mutuwan da Kristoci ma da arna ma da kafirai ma suna yin sa. Ka ji wannan maganar? A arne ma zai iya mutuwa da cewa mun gode wa Allah sai ya wuce. Da haka dan ka ce mun gode wa Allah ka mutu, ƙarƙashin wannan baya gwada kai mutuwan imani. Abinda annabi ya faɗa shine man qala akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Manzo Allah ce duk wanda ƙarshen maganarsa ya kare da la ilaha illallah tafi aljanna. Kaji wannan? Bai ce man qala akhiru kalamihi alhamdulillah dakhala aljanna ba. Manzo Allah bai faɗi wannan maganar ba. Yawan akwai kuma kawo hadisin ko na ƙarya a kawo. A kawo. Yawa. Ana haka feran faira zindiki dan gidan Sani Marisa sai ya bayyana sai ya ce tsoho ya cika da kalman shahada har sau uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ruwaya uku daga majiya masu ƙarfi kuma kowanne mabambanta juna. To ita haka addinin ƙarya take. To da wanne ɗaya mutu? To shine bai mutu da ko ɗaya ba, sai da mene? Sai da na bakin zabiya. Saboda zabiya a gabanta aka yi komi, ta gani kuma ta ba wa duniya labari. Zabiya uwar gidan tsoho. Magananta shine muttafaqun alaihi. Ah, kamar yadda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin rasuwansa ya rasu ne a mene? A hannun matansa Nana Aisha. Haka duk abin da Nana Aisha ta ba da labari na rasuwan Annabi mun yadda. Kai kuma ku gane maganan ba? Nana Aisha ta ba da labarin ga yadda Annabi ya rasu. Har an zo da mene? An zo da aswaki aka tauna, tace kana so ne sai mene? Yace mata i. Ta tauna masa, ta bashi kafin rasuwansa. Tace daga baya sai gashi manzo Allah idanunsa ya tashi haka. Yana cewa ilar rafiqil a'la, tare da annabawa da siddiqai da ashuhada. Manzo Allah ya cika da kalmar shahada abinsa. Yawa. To wala mun yadda da wannan labarin. Nana Aisha ne ta bayar, ga nauni jiyauce ita ta ba da labari. To aka zabiya uwar gidan tsoho ta ba da labari akan cewa da diwani tana miƙa masa, ba fa Qur'ani ba, tana miƙa diwani, amsa take yi tana miƙawa, tana miƙawa ya karɓa, sai Allah ya datar da ita kuma ya ajiyan zuciya da diwanin, kuma sai mutu akai. Ai a tarihin ɗariƙa babu wanda ya taɓa cikin malaman su, babu wanda ya taɓa cikawa da kalmar shahada. Tarihi ne tabbatar da wannan. Ka tambaye ni dalili. Shehu Tijjani bai cika da kalmar shahada ba. Shehu Tijjani ba da kalmar shahada ya cika ba. Yawa. Ya mutu ne akan addininsa na Tijjaniya. Shehu Inyasi bai cika da kalmar shahada ba. Tafi ka je ka nemi littafin Hayatu Gausin Zaman ka sha kallo. Ya mutu ne lokacin da aka zo yaronsa Sise da ya zo yake ce masa, ya ce masa dama mun fura, dama mun nono. Ya dama masa fura da nononsa ya sha. Ya ce ina shaidawa ka faɗa wa duniya cewa na mutu ne akan addinin Shehu Tijjani. Ka yi shela bayan mutuwarsa. Ya ce kuma yana so Allah ya tashe shi akan addinin Shehu Tijjani, ba kan addinin Musulunci ba. Sai ya ce ka faɗa wa duniya wannan magana. Ya ce ana haka sai ga Shehu ya abin da ya kishin gide yana cewa Ya Rabbi khamsa daqa'iq, ya Allah minti 5, ya Allah minti 5, minti 5 Allah. Da minti 5 ya tafi. Tarihi na maimaita kansa malam. Shehu Tijjani bai mutu da kalman shahada ba. Shehu Inyasi da minti 5 ya mutu. Shehu Tsoho ya mutu da mene? Da diwani. Haka abin yake. Tarihin na maimaita kansa, ba za walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Haka abin yake. Ba kun gane karatun ko ba ku gane ba malam? To haka karatun yake. Tarihin ɗariƙa ba wani malami da ya taɓa cikawa da kalmar shahada a cikin su. Ba a samu ba, ba kuma da a samu ba. In ba tuba kuka yi ba, ba za a samu ba. Yawa. Saboda ba ku da aiki banda rusa addinin Annabi Muhammad. Mai gidan kuma Shehu Tijjani bai cika da kalmar shahada ba. Shehu Inyasi da minti 5 ya ƙare. Shehu kuma da diwani ya tafi. Yawa. Haka abin yake. Yawa. Haka abin yake. To yanzu sauran shehun su guda ɗaya. Ban mu ji labarin Shehu mai Kano ma ba mu taɓa jin an ce na Ghana, Shehu mai Kano na Ghana ba da kalmar shahada ya cika ba. Ba mu ji an ce ya cika da kalmar shahada ba. Yawa. To haka yanzu muƙaddamin sa na Ghana, yawa, wanda ake bautansa, yawa, sha rubutu. To yanzu shi suke jira ko? Shi ma in ya mutu sai an yi bautan kabarinsa idan ba Allah ne kyauta ba. Yawa. To shi ma za ku gani idan ba tuba ya ba zai yi wuya ya cika da kalmar shahada. Sai dai a tafi da bani ko kuma a tafi da sunan shehu. Haka abin yake. Saboda man shabba an shay'in shayyaba alaihi, man mata ala shay'in ba'asahu Allahu alaihi. Duk wanda ya mutu akan wani abu, akan abin Allah zai tashe shi. Mun je an mutu ana karanta diwani, aka da tashi da diwanin a mene? A baki. Haka za a mutu da shi, haka za a tashi da diwani. An mutu da khamsa da qa'iq, da khamsa da qa'iq da a miƙe. Minti 5 Allah. Yawa. Ta ma malaman mu na sunna da suka mutu suna sallah, Sheikh Jafar an kashe shi na sallah. In Allah ya da Allah ya ce, manzo Allah ce man mata ala shay'in ba'asahu Allahu alaihi. Duk wanda ya mutu akan wani abu, akan abin Allah zai tashe shi. Saboda haka Sheikh Jafar zai tashi ne yana sallah. Kaji wannan? Yawa, muttafaqun alaihi. Yawa, Albani Zaria ya fito wajen karatu, aka harbe shi da littafin hadisin annabinsa a kusa da shi. To idan Allah madaukakin sarki zai tashe shi, zai tashe shi ne da waɗanda suka kashe shi da hadisin annabinsa. Yawa. Dr. Idris muttafaqun alaihi ya mutu ne mene da kalmar shahada, yana ce la ilaha illallah, Allah ya karɓi rayuwarsa. To sai gashi zai mutu ne, zai tashi ne da kalmar shahadarsa in Allah ya yarda. Wanda suka mutu da diwani su tashi da diwani insha Allah. Duk waɗanda suka mutu da diwanin nan, da diwanin za su tashi. Wanda suka mutu da minti 5 ɗin nan, minti 5 din ne fa zai daga su. Yawa, haka abin yake. To wannan shine karatun. Ba munafurci fa, babu fa zigza fa. Yawa, shine karatun. Allah madaukakin sarki ka mana albarka. Allah ka samu mutu da kalman shahada. Ya Allah, kar ka kashe mu da sunan shehu. Allah madaukakin sarki, kar ka kashe mu da sunan diwani. Ya Allah, ka raba mu da mutuwan minti 5. Yawa. Malam ya ce qauluhu, maganan sa wa asjahu ai al isjahu huwa tasahulu, shine mene? Sakaci. Ka fito ka tsaya tsaka tsakiya, munafurci ne, wallinu da kuma sassauci. Ya'ani tasahalu, waɗanda suka yi sakaci akan addini su ne ba sa gwada mawkifin su, amma mu muna gwada mawkifin mu, ba ma tsoron kowa sai Allah. Wa fi ba'din nusakh, malai ya ce a wani littafi da aka ga wa asmahu, suka ce suka yi sassauci. Minas samahi yana nufin sassauci, ya'ani ai samahu li haza, su suka yi sassauci akan wannan. Wa sawa'an asjahu aw asmahu, kowanne ne ma'anan asjahu da asmahu, fa ma'anahu, ma'anansa shine annahum lam yunkiru, ba su yi inkari akan barnan da suka ganta ba. Saboda ka inkarul munkar wajibi ne. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga barna ya kawar da hannunsa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bimadha? Fa bi lisanihi, yayi da harshensa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi qalbihi, yayi da mene? Wa zalika ad'aful iman, wannan shine mafi mene? Mafi raunin imani. Wannan mafi raunin imani shine mene? Ka kasa kawarwa da me? Ka kasa kawarwa da hannunka, ka kasa kawarwa A zuciyarka da bakinka, sai ka koma mene? Kawarwa da me? Sai kawarwa da zuciya. To wannan shine mafi raunin imani da mutum zai samu. Allah ka raba mu da raunin imani. Wannan kenan. Na'am. Sai malam ya ce wa inna ma lanu, iyaka sun yi sassauci ne ma a qaulil jahamiyya, akan maganan jahamawa. Walam yunkiru alaihim, ban su musu inkari ba, bal tawaqqafu fi hadhihi mas'ala, suka tsaya tsakatsaki akan wannan mas'ala din saboda sakaci da munafurci da mene da son zuciya. An ji wannan? To wannan shine ƙarshen wannan qita'a din da malam ya kawo. Wala taku fil qur'ani bil waqfi qailan kama qala atba'u li jahmin wa asjahu. An ji wannan? Allah ya sa mu dace. Akwai lokaci malam? Yawwa. Saura minti nawa? Okay, akwai saura minti 15? Eh to bari mu za mu iya shiga wannan. Sai malam ya ce wala taqulil qur'anu khalqan qira'atan fa inna kalamallahi bil lafzi yudahu. Yace wala taqulil qur'anu, kada ka ce qur'ani khalqan halitta ne qira'atan, amma a wajen karatunsa. Fa inna kalamallahi bil lafzi yudahu, saboda shi maganan Allah da lafazinsa ai a fayyace yake. Kar ka tsaya kana wani kwana. Yasa ƴan usulubi munafukai ne. Wallahi kaga malaman addinin musulunci na farko, wallahi sun fahimci duk lokacin da wata mas'ala ta fito fili ko ta bayyana na fitina, su fito su gwada matsayarsu. Wannan dalilin ya saka kaga wannan littafin Sharhu Sunna na Imamu Waza, Imamul Muzni. Wannan littafin, me wannan littafin ya rayu ne shi ma fa shekarun da yawa yawa. A lokacin sa akwai wannan matsalan khalqul Qur'an din. Bari ku ji, bari mu ga abin nan ɗinsa. Ya rayu shekara kusan 1100 da wani abu shi ma da ya gabata. Imamul Muzni ya rayu tare da Imamu Tahawi, suka rayu dan kawu ne na Imamu Tahawi, kawun Imamu Tahawi ne. Imamu Tahawi a wajen sa ya fara yin karatu, daga baya sai ya zo ya wato ainihin bar wajensa. Ya rayu Imamul Muzni an haife shi shekara ta 175, ya rasu shekara ta 264. Yanzu wannan mai littafin Sharhu Sunna shekaransa 1200 da wani abu da rasuwa. Shekaransa nawa? 1200 da wani abu da rasuwa. A lokacinsa akwai matsalan wannan khalqul Qur'an din. To ka zo cikin littafinsa ka ga me ya rubuta, ka gane malaman da ba sa munafurci. Shi yasa ko ga wani malami a garin nan da na turara shi, saboda a cikin handout ɗinsa ya fito yana sukan abin da ya faru lokacin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya zo yana munafurci a wajen. Nace shi munafiki ne. Saboda Imamul Muzni lokacin da wannan abin ya faru, bari ka ji abin da ya faɗa a littafinsa akan maganan Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne. Bai tsaya tsaka tsakiya ba, wallahi asalin aqidarsa ya faɗa. Gashi nan a cikin littafinsa, wannan littafin da kake kallo shekara 1200 da wani abu da buga shi. Shi yasa nace dan Allah duk wani malamin da ya isa ya koma ya je ya ɗauko littafin shekara 1000 da wani abu ya zo ya karanta wa mutane. Mu gani. Mu gani ko ka isa ka zo kai maja da yan bid'a, ko ka isa ka dinga raraka bibiyan kofofin yan siyasa. In ba tsirara za a ganka ba, abokan faɗanka ɗalibanka. Sai dai yan son zuciya, sai wayanda kuma suke jira idan an kawo zakka ka ba su, sai yan son jiran in an gina masallaci a postin ɗinsu, su za su zauna a jikinka. Yawa, shi yasa mu Allah ya rufa mana asiri. Ah, Allah ya rufa mana asiri. Wala ba malamin da nake jiran ni ya gina masallaci ya bani. Ah, malam. Yawa, ba na jiran wannan. Ba malamin da kaf ƙasan nan nake jiran ya gina makaranta ya bani. Kaf ƙasan nan. Ba rage maka kowa ba, babu shi. Ba wani malamin da nake jiran ya sayi mota ya bani. Ba wani dan siyasa da nake jiran ya sayi mota ya bani. Kaf ƙasan nan. Kuma kowa ya bani bana bukatan ta. Yawa. Shine. Saboda haka ka dogara da kanka, ka dogara ga Allah, sa'annan ka dogara da kanka wajen neman naka, Allah zai baka. To bari ka ji malaman Allah a wancan lokacin me suka faɗa kan wannan matsalan da matsalan ta su. Imamul Muzni ya ce wal Qur'anu, a cikin wannan littafin a shafi na 88 Yace wal qur'anu, ya ce kaga alqur'ani kalamullahi, ya ce maganan Allah ne ba kwana. Kaji malaman Allah. Bai ce a'a to ai usulubin da aka faɗi maganan ne bai yi ba, a'a munafurci ne wannan. Wa min ladunhu, ya ce daga wajen Allah yake, ba wani maganan cewa ka tsaya tsaka tsakiya. Wa laysa bi makhluqin, qur'ani ba halitta ba ne, fa yabidu ballantana ya mutu wata rana. Da Allah ko da bai gane wannan maganan ba yanzu, da Allah kai baka gane ba mala. A baro baro. To haka muke so malaman sunnan kasan nan su koma. Duk matsalan da ta fito, ka fito baro baro ka faɗa yadda Imamul Muslim ya faɗa cikin littafinsa. In fa kai malamin Allah ne, in kai malamin sunna ne, in ba kai Ahlus sunna ba ne ba. Yawa, amma idan kai Ahlus sunna ne, wallahi duk matsalan da ta fito da ka fito free falo ka faɗe ta. Yawa, by reality da ka fito da shi, ba ruwanka da wani maganan kwana. To malaman Allah haka suke. Amma malaman da suka fi shedan munafurci sai ka gansu suna kwana. Wallahi dai gashi ne dai wannan littafin. Yanzu abin da muka karanta a nan baka ji kamar sun hada baki da wannan ba, kuma zamanin su ba ɗaya ba. Yawa, wannan ya rasu shekara ta 300 da sha nawa, shekara ta 316, tsakaninsu da nisa. Wannan kuma ya rasu shekara ta 200 da wato ainihin 60 da wani abu ne nake jin ko shekara ta 200 ne da wannan shi ya rasu shekara ta 200 a zamani ɗaya suka yi. Wannan 300 muka ce ko? Wannan shekara ta 316, wannan shekara ta 264 ya rasu. Kaga tsakaninsu akwai nisa,
Kusan shekara 50 ne.
Kusan shekara 50 tsakaninsu, amma kaga magana kamar sun haɗa baki. Shekara 50 a tsakaninsu, amma kaga kamar sun haɗa baki. To haka malaman sunna suke. Wallahi malamin sunna a zamaninka idan kaga bakin ku bai haɗu da shi akan maganar sunna ba, munafiki ne. Ka saurara kawai malam. Shi yasa ka san Allah, kaga wannan abu, kaga wannan rigimar da kake mu tsakanin mu da malaman bid'a da malaman mu na sunna na cikin gida, wallahi ba za ta kare ba. Ni dai rigima tsakanina da su sai na ran da na mutu ina ga. Saboda ba za mu taba daidaito da su ba ne sai ranan da suka dawo kan abin da ya kamata, kuma su ba za su taba dawo kan abin da ya kamata ba. Saboda mene? Saboda manyan rigunan su da motocin da ake ba su. To kaga fada ba a san ranan kare shi ba. Shi yasa ina jin kawai da suke ce ba shi zai yi ya bari. A baka san matsalar ba. Zan yi in bari? To har Albani ya mutu da abin ya mutu. Yawa. To yadda Albani ka gani har ya mutu da abin ya mutu, to haka nake fatan nima wallahi tallahi ban fara dan in bari ba. Yawa. Saboda haka nima sai dai ko a kashe ni ko a bari ran da na mutu kun huta. Shikenan. Yawa, ranan kun huta, ko a ji sakata a ranan. Ina mutuwa kuma Allah zai ɗauko wanda fi da zafi. Yawa. A dama haka da ya faɗa ai, ya ce yanzu kuna gana matsa muku ko? To ran da babu ni Allah zai iya dago wanda ya fi ni zafi. To haka ni ma yanzu kuna gana addabe ku ko? Na sa ku a gaba, abu kaɗan zan ce tumbuna, abu kaɗan zan ce manyan riguna, abu kaɗan zan ce motoci. To ranan da Allah Maɗaukakin sarki ya sa na gama wannan aikin na tafi, to ranan Allah zai ɗago wani ko a Bauchi ko a Kano ko a Maiduguri ko a Kaduna, shi kuma zai zo ya addabe ku, ya hura muku wutan da ya fi nawa. Sai ku ce gwanda Jamilun ma ashe. Haka abin yake. Yawa. Haka Albani lokacin da yake rai ba irin abin da baku faɗa ba. Ya addabi mutane, ya fi kowa, shi ya fi kowa ilimi ne, kai wasu ma cikin sun ce ba ma malami ba ne ba. Sai da ya mutu sai gashi nan kuka zo kan gawansa. Haka Dakta ya fi kowa ilimi ne, shi ma'asumi ne, ya ce ma baya kuskure, sai da ya mutu tukunna Allah ya gwada muku matsayinsa. To wallahi idan ba aikin Allah muke yi ba, muna addu'a Allah ya shirye mu kafin mu mutu mu gyara. Idan aikinsa muke yi, ya Allah, Allah ka karbafe mu har ƙarshen rayuwar mu, mu yi ta hura muku wuta tunda ba kwa jin tsoron Allah, sai kun gyara. Yawa. Ranan da Allah ya kawo ƙarshen rayuwa na, idan babu ni ko aka kashe ni aka ce babu ni, to kuma kuna nan kar ku yi zamanin kun huta. Ala fil fitnati saqatu, kuna shirin zama an gama, an je an bi sinani an dawo kwatsam juma'a sai ku ji wani ya bayyana, ai tururin sa ma yafi na Jamilu. Dan za a ce to gwanda Jamilu kuma. Haka abin yake.
Ai Allah bai taba barin addinin sa ya bar shi haka kawai, lalatattu gurbatattu su bata shi, ba zai yiwu ba. Wallahi sai Allah ya cire mutum ɗaya kuma ya masa katanga da ikon Allah. Yawa nan gani nan bari. Shine. To haka ne yadda aka yi ta fama da malamanmu suka zamo kadangaren bakin tulu, mawaka za ka yi ta haƙuri. Ni dai bai da kai da ni. Sai dai haƙuri kawai, wallahi ba abin da ka isa kamun, sai dai haƙuri. Insha Allah ta'ala, nan gani nan bari. So duk abin da kake gadara da shi wallahi ba na nema a wajenka. Yawa. Saboda haka kaga malaman nan, kaga maganar su kamar sun hada baki shekara 50 tsakanin wa? Tsakanin Ibn Abi Dawud da wani da Imam al-Muzni. Amma kaga maganar su kamar hada baki suka yi. To me yasa yau maganganun malaman wannan zamanin baya kama da junan su? Me yasa? Saboda munafurci ne. Karka rage, kar ka kara. Sheikh Albani Zaria ina jin sa da bakin sa yake faɗa, ya ce bai taba haɗuwa da Sheikh Jafar ba sai so ɗaya a rayuwarsa. Amma duk maganganunsa ake cewa Sheikh Jafar ya faɗi kaza, sai a ce Albani ya ce kaza. Kuma so ɗaya taɓa haɗuwa da shi su zauna su yi magana haka haka zuwa lokacin da yake magana a lokacin. Ya ce bai san Sheikh Abdulrazak ya haifan ba, aka ba shi ƙasar ɗinsa. Yana tafiya ya ce ya fito Adamawa, ya saka ƙasar ɗin yana ji. Ya ce har yana iya tuna inda yake jin ƙasar ɗin a lokacin. Yana tafiya yana jin ƙasar ɗin, ya ji shafin farko, ya sake juyawa ya ji, ya ce kai wannan malamin malamin Ahlus sunna ne. Kai wannan malamin ya karantu. Ya ce wallahi malamin Ahlus sunna ne. Ka ji wannan? Ya ce amma da aka zo aka samu matsala da shi akan wani ɗan takara, sai gashin malaman sun fito suka ce wai shi mutumin banza ne. Ya ce ba shi ne malamin da ajiya kuke gaya mu mutumin kirki ba ne? To su haka suke, ‘yan addini ne bilmali, addinu bilmali, yawa, ulama'u mal, ulama'u appointment, ulama'u capacity, ulama'u daula su ne. Idan ka ga sun yabe ka, to tarayyar neman kuɗi ta haɗa ku, za ka bari a yi cimuci, za su nemi kuɗi da kai su gina rayuwarsu. Amma dan addini ya ginu, a'a, kai wasu ma da damansu kwakwalwansu a mace yake, sun zata ba da sadaka a gina masallaci, su sayi mota, a taimaki liman shine wai taimakon addini, saboda mutuwar ƙwaƙwalwa. Ah, ka ba da uzuri da yawa daga cikin wasu malaman ƙungiya, na rantse maka da Allah sun zata wai ginin masallaci da sanya wa liman albashi, da saya wa liman mota, da zuba masa mai, wai shine gina addini. Ka san a iya wannan tunaninsu yake mutuwar ƙwaƙwalwa, mutuwar ƙwaƙwalwa. Waye ce maka taimakon liman taimakon addini ne? Wa ga maka? Taimakon liman taimakon liman ne. Yawa.
Kana taimake ne ka taimaki bawan Allah wanda.
Yawa. Shi taimakon liman na cikin wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi ne. Amma liman ba addini ba ne. Addini daban, liman daban. Saboda haka liman zai iya lalacewa, addini ba zai lalace ba. Kaji kenan. Liman zai iya mutuwa, addini ba zai mutu ba. Ko ba ku gane ba? Saboda haka shi yasa masu irin wannan mutuwar kwakwalwan aka ɗaura su akan cewa taimakon su shine taimakon addini. Taimakon ƙungiya shine taimakon addini. Kungiya sunanta ƙungiya, addinin musulunci sunansa addinin musulunci. Saboda haka lokacin da kake taimakon ƙungiya ba addini kake taimakawa ba. Ta iya yiwa ka taimaki ƙungiyar ba ta je ta taimaki addini ba, ta taimaki kanta. Ha? Nawa so nawa ya faru?
Su da yawa abin faruwa ke.
A to irin karatun da muke so kenan mutane su gane shi. Yawa. Shine. Kuma tunda mu ba yaranka ba ne sai mun faɗa. Haka ne ai. Haka ne. Mu ba ƴaƴanka ba ne sai mun faɗa. Shine. Yawa. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce, kun ji bayanin? Wallahi Imamul Muzni da Imam Ibn Abi Dawud shekara 50 a tsakaninsu, amma maganinsu iri ɗaya ne. Kaji kenan. Ash-sharh. Malam ya ce faɗin sa wala taqulil qur'ani khalqan qira'atan fa inna kalam Allah bil lafzi yudahu. Ash-sharh ya ce sharhi a nan. Wa hadha madhhabun salisun fi hadhihi al-mas'ala. Yace akan wannan mas'alan akwai matafiya na mutum uku. Al-mazhabul awwal, mataki na farko malamai suka ce at-tasrihu bi anna al-qur'ana makhluq. Yan bid'a da suka bayyana cewa qur'ani halitta ne, su wayannan yan bid'a ne, yan Tijaniya, yan qadiriyya, yan wane ne, yan bid'a ne su, masu cin gyaran Allah. To kakanninsu shine suwa?
Sune masu wannan da'awan mene? Qur'ani halitta ne, su ne kakannin sufai, su ne kakannin yan dariqa, su ne kakannin yan qadiriyya. An ji wannan? Al-mazhabu sani, mazhaba na biyu, at-tawaqqufu, munafukai yan tsaka-tsakiya, yan usulubi, munafukai kenan. Yan usulubi, munafukai. Ai na taba ce musu, nace musu la usuluba fil qur'an. A alqur'ani daga bakara hannasi Allah bai amfani da kalmar usulubi ba, babu ita a alqur'ani mai girma, babu. Amma Allah ya amfani da hikima, saboda asalin kalmar usulubi Aristo ne ya fara amfani da ita, kalma ce ta kafirci. Yawa, saboda haka usulubi a kafirci yake, ko baka gane ba? Yawa, sai kuma a yare. Amma a addinin musulunci, addini ba ruwansa da usulubi, addini yana amfani da hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Sai Allah ce wajadilhum billati hiya ahsan, inna rabbaka huwa alamu man dalla an sabili huwa alamu bil muhtadin. Sai Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu, duk fa ayan ne, bimisli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Kaji kenan. Allah ya ce ku kira da hikima, in kun tashi za ku yi mene? Za ku yi jayayya da muƙabala, ku yi shi da abu mai kyau. Sai Allah ya ce wa in aqabtum, in za ku yi ramuwa, fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, ku rama da kwatankwacin abin da aka muku. Kenan Allah ya sa a cikin masu da'awa akwai masu sanyi, akwai kuma masu zafi. Sai Allah ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Fasda, ka kai hujja da duka mai ƙarfi. Yawa, duka da hujja. Ka san asadu? Asadu shine kaman duka da guduma, ka ji boom. To haka muke dukan bid'a mu. In muka tashi to karan mene kofanta sai mun ja da bayan mu dake ta, in ta faɗi sai ta dungura. Shine fasda. Kai kuma dan a shafa kai, ka je ka ci gaba da shafawa, ba mu ce kana laifi ba, amma kar ka kuskura ka ce zaka ba wa bid'a ne kariya, kar ka kuskura. Ba mu ce sai kai zafi ba, amma kai raddi. Shine in kai raddin ka da sanyi fa lillahi alhamdu, amma kai munafiki ne in bid'a ta bayyana kai shiru. Ko ba kai bijimi malami ne, kai munafiki ne, ko kai bijimi ne, ko kai amalan malami ne, munafiki ne kai. Shine magana. Kaji kenan. Yawwa. Fala yuqalu, munafukai ba sa cewa makhluqun aw ghairu makhluqin, su ba sa cewa halitta ne ko ba halitta ba ne, sai su tsaya tsaka tsakiya. Alqaulu salis, magana na uku, ya kullu suna cewa al-lafzu bil qur'ani makhluqun, ai lafazin alqur'ani halitta ne. Fa yaqulu qailuhum, sai ɗayan su ya ce lafziyun bil qur'ani makhluqun, lafazin maganan bakin ne halitta, amma shi qur'anin ba halitta ba ne. Duk wannan kwana ne kawai, qur'ani ba halitta ba ne, kawai ka bar magana haka. Wa hadha fil haqiqa, malai ya ce wannan haqiqa ihtiyalun, wani irin zigza ne, shine ihtiyal, zigza ne da kwana, alal qawli bi khalqil qur'ani, akan mutun yana so ya faɗi maganan halittan qur'ani. Fala yajuzu an taqula, baya halatta ka ce lafziyun bil qur'ani makhluqun, lafazin qur'anin halitta ne. Ka ce ko qur'ani ba halitta ba ne, ka bar magana haka. Kar ka wani yi zigza ko ka tsaya kana kwana kana wane ne. An gane wannan? Wala yajuzu laka an taqula, baya halatta kuma ka ce gairu makhluqin, ba halitta ba ne. Bal la budda min at-tafsiri, kawai ka ce ba halitta ba ne kai shiru, a'a, la budda bit tafsiri, dole sai kai bayani. Ko ba ku gane ba? Ah, yanzu ko rigiman mu da wannan bijimin malamin da mata ta tambaye shi akan maganan mace za ta yi me? Za ta yi shugabanci ko ba za ta yi ba? Ko baka gane ba? Me yasa muka hura masa wuta? Saboda kwana yayi, ya ba da, bai ba da amsan da ya kamata ya bayar ba. Yawa, bai ba da amsan ba. Da ya ba da amsan da ya kamata ya bayar, wallahi addu'a da fatan alkhairi da mu masa. Maimakon ya zo ya gyara kuma sai tafi je ɗauko littafin Qasim Amin Al-Misri, wanda Qasim Amin mustashrik ne. Yawa, ya je ɗauko littafin sa, ya zo ya gaba dalilin mutane da shi. Kaga ya faɗo daga sama ya wuce ina? Rijiya. Kuma bijimin malami ne. Bijimi ne fa. Yawa. Amalan malami ne. Yawa. Wanda amalan malamin nan idan ka koma tarihinsa shekara 20, ka ɗauko karatunsa na shekara 20 na kitabut tauhid da yayi, ka ɗauko karatunsa a yanzu, na rantse da Allah zaka ce ba shi ba ne. Kuma bai fito ya karyata wancan karatun da yayi ba. A lokacin da yake wancan karatun, An taɓa takin ɗin gidansa a Kano ma, an so a hura wa gidansa wuta. Da bakinsa ma ya ba da labari. ‘Yan bid'a suka je za su suka je da fetur za su kunna wa gidansa wuta. A shanan ruwan fetur ya kashe a shanan da an kona gidansa. An taɓa biyo shi a ladies za a kashe shi saboda yana karanta da tauhidi. Yau dai ina wannan karatun yake? Yawa. A Gombe yana tafsiri, an taɓa harbo kifiya akan kujeransa, saitin kujeransa ta buga da an kashe shi. Shi ya sani ai. Duk lokacin wannan karatun da ya sa aka masa abin nan, ko karanta da tauhidi ne? Wallahi karanta da tauhidi ne. A Kano an taɓa ɗaukan ɗansa aka nitsa a ramin kwata da yaron ya mutu, duk saboda karanta da tauhidi. Wala ba saboda tasahuli ba ne. Ya manta wannan. Lokacin gidansa ba AC, lokacin bai da mota babba, lokacin ba tara mata a gida ba, lokacin babu yara da yawa. Shi yasa almalu wal baninu zinatul hayatid dunya ne, wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Yawa. To alal aqalli irin waɗannan abubuwan duka yanzu wanda ake yi mana fa duka an muku a baya. Yawa. Kai a Zamfara an yi attacking ɗinsu da shi da Sheikh Jafar, kaɗan ya rage da an kashe su. A Fatasku ba an yi attacking ɗinsa ko? An yi attacking ɗinsa duk saboda karanta da tauhidi. Duk waɗannan abubuwan da muke yi a yanzu kake ganin mun saka rayuwarmu a cikin fitina, kai ma fa kayi a baya kuma baka warware ba. Kuma malamai ƴan uwanka sun yi a baya, hanyar da suka mutu a kai kenan. To alal akalla abin da nake faɗa, me yasa bakinka ba zai yi shiru ba akan abin da muke kai din daidai ne ba? Sai ka yi gyaran fuska wa abun, alhalin ka san kai da kanka ƙarya kake yi. Tafiyar da kake yi yanzu tafiya ce mummuna, tafiya ce ta neman duniya da son duniya. Saboda a da gidanka ba AC, mota baka da mota mai AC, baka da manyan riguna, baka da huluna masu sheki, baka tara mata a gida ba. Yanzu kuma Allah ya baka, sai kake tunanin waɗannan abubuwan sun katange ka akan karantar da sunna alal jadda. To alal aqalli je mana ka ci dukiyar kalami lafiya, amma kyala waɗanda suka taso domin karantar da sunnan su karantar da sunna mana lami lafiya. Shine ba saƙon mu, ba wani abu ba. Yi musu addu'a tunda ba za ka iya ba, amma ka yi naka a baya. Ka ji shi ne wannan malami? To ka dawo kan wani malami da yake munafurci akan asa dokan wa'azi. Na rantse da Allah, wallahi shekara 15 baya bai isa ya fito ya ce a sa dokan wa'azi ba. Wallahi ba wani abin da nake faɗansa a yau cikin zafi wanda wannan malami mai maganan asa dokan wa'azin, wallahi wanda bai faɗi wanda ta yi sama da nawa ba a baya. Wallahi a lokacin da 'yan bid'a sun yi attacking ɗinsa, akwai garin da suka ji harbi aka yi a garin, amma ya ce sai an yi wa'azi a lokacin, saboda lokacin bai da mota mai AC, lokacin bai tara dukiya ba, lokacin bai ji zaƙin kuɗi ba, bai ji garɗin gwamnati ba a wannan lokacin. Yawa. Ya yi wa'azi a kudanci, a lokacin ya kafarta wani babban shehi daga cikin shehunai a ƙasan nan. Ya fito ya ce masa mai alkyabba ba guga, ana masa sujada irin sujadan da ake yi a Saudiya, irin sujadan da ake a Maroko, irin sujadan da ake a Kano, irin sujadan da ake a Bauchi, irin na Ibadan, irin na Abuja, irin na kaza, irin sa aka yi wannan. Da ya gama ya ce, shin kana jiran a maka wannan, kana jiran a ce kai kafiri ne? Eh, wannan makaratun yayi ta. Amma yanzu wai me wannan lafazin har ya manta, wai yanzu wai shine yake ce wai a zo a saka dokan wa'azi, irin wa'azin da yi shekara 15, irin wa'azin da yi shekara 20, wai a daina irinsa. Saboda shi yanzu yana da mota, saboda yanzu ya tara kuɗi, saboda yana da mata, saboda ya tara yara. Wannan fa shine saƙon. Lahira malam, in ka tsallake akwai kallo. Kai dai roki Allah madaukakin sarki ya sa ka tsallake lafiya. Wallahi in ka tsallake lahira lami lafiya akwai kallo alaji. To babban abin da nake ji tsoro wa malaman ƙasan nan kenan. Yawa. Dukkaninsu kusan ɗaiɗai ne a cikinsu wanda bai warware da awarsa ta shekara 20 ba a cikinsu, ɗaiɗai ne wallahi. Na rantse maka da Allah malam. Ɗaiɗai ne a cikinsu. Ka duba ka ga mutum irin Sheikh Sambo Rigachikun, wanda ya ba da rayuwarsa akan sunna a baya, an hana shi gidan haya saboda sunna, ya tafi prison saboda sunna, Duk wannan abin ya manta shi, wai yanzu wai Sheikh Sambo Rigacikun ne wai gashi a falon wa? A falon tsoho, wai ya zo masa mene? Ya zo masa ziyara. Ka ce ba a samu gargara ba malam. Matashin sunna dai irin malam Sheikh Sambo Rigacikun, wanda duniyan Ahlus sunna take alfahari da shi a baya. A ce ta kai ma matakin wai son motoci, son manyan riguna, ta kai ma matakin mene? Ta kai ma matakin da'awanka na shekara 20 kana neman rusa ta. Dukkanin a cikin ƙungiyoyin Ahlus sunna da ake da su, babu ƙungiyar da take da zafi akan yan bid'a irin ƙungiyar Izalan Jos. Kuma ita yake yi. Ita yake yi. Amma abin kunya shine shugaba Sheikh Sani Yahaya Jingir ya tsaya gaban mutane yayi ta'aziyyan da ya kamata yayi, kuma kana zaune a wajen, ka tashi daga nan kuma ka wuce gidan wa? Gidan malami mai karantar da bid'a da ya yada ta, wanda ya kira shugaban da ya kafa ƙungiyar da kai da'awa a kanta, sunansa Sama'ila Iblis a bakinsa, sunansa kenan. Amma kai ka tafi ka kama hanya ka je riɓi-riɓi wai ka a falonsa, kuma ku je a turo muku mummunan sako. Khalifa mai jan kyalle mai gaya muku, Khalifa mai jan dan kwali, abin da ya faɗa cewa yayi, ya ce su ne masoya manzon Allah, su Muhammadawa. Da yake jahili ne bai san ma'anar Muhammadawan ba. Yawa, bai sani ba. Yawa, bai sani ba malam Khalifa mai jan dan kwali.
An daɗa jahili ka.
Yawa, ya ce kuma sannan Wahabiyawa su ne makiya annabi. Bayan kun tafi, saƙon da ya tura muku kenan, ya gwada muku cewa aqidarsa tana nan daram, tunda ku kun watsar da naku aqidan, kun yi tallanta titi. Wallahi malam da gyara, na rantse da Allah muna faɗan wannan ne saboda ƴan baya su gyara. Wa'annan dai sun gama su, a su an tashi kayin su ai tuntuni, an tashi kayin su, an tona rami kuma sun shiga sun bisa na kansu a ciki.
Ana cikin jarabawa.
Yawa, ba ƙarami ba. Saboda haka dole ne mu haska wa ƴan baya masu tasowa, dole mu haska musu duk abin da zaka fassara, ka je ka fassara shi da shi daidai ne akan ka. Yawa, ba mu tsoron kowa sai Allah. Wannan magana yana faɗanta duk duniya, wallahi ba wanda nake jin tsoron sa sai Allah. Yawa, shine. Saboda haka iya Allah muke tsoro, kuma wallahi sai mun faɗa maka. Yawa, sai mun faɗa maka. Shine. Saboda haka akwai matsala malam, akwai matsala, akwai matsala. Dukka koma cikin su, dan Allah na baka assignment, ka koma kowanne. Ban sani ba ko matasa masu tasowa dan ba su san su ba ne. Mu dai suna wa'azi da wayan mu lokacin mun sani. Ni dai duk na san su, na kuma jijji wa'azin da yawa daga cikin su. Yawa, shine. Yawa, shekaru 15 baya, 18 fa, shekara 18 baya kaɗan, lokacin babu abin nan, babu wayoyi haka irin wannan memory, sai dai kasu suna kowanne kusan wallahi mutum ɗaya ne a cikin su da ba da ƙasar ɗinsa. Yawa, ina da ƙasar ya kai kusan ya kai rabin buhu kaset da ka sani lokacin ana kaset ɗin rediyo. Yawa, kasussunan Malam Abubakar Giro muna sauraron su, su san Bargaciku muna sauraron su, Malam Bawa mai shinkafa da sauransu, muna sauraron karatutukan su da yawa. Yawa, to ni dai a sanin da na musu, ina ganin fa ba wata jarrabawa da ta wuce irin wanda suke cikin ta a yanzu. Na rantse da Allah babu. Yawa, shine. To amma ina mai haska musu hanya? Wa zai haska musu hanya? Wa zai faɗakar da su akan baccin da suka shiga ciki? Wa zai faɗakar da su akan kururuwan shedan da suka samu kansu a ciki? Malamin sunna yana iya samun zamiya. Yawa, shi mumini, iza massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru. Yawa, shedan na iya yabansa. Wallahi dukkan su kusan sun hau doran kururuwan shedan gaba ɗayan su kusan, saboda neman mene? Abun duniya. Me za a ci? Ya za mu yi mu yi gasa? Na tara motoci, ya za in hausu lami lafiya? Yawa, kuma ba mu son wahala. Zan yi convoy yayin da zan fita, a ganni da convoy na. Duk lamarin duniya an ɗauko an saka a gaba, asalin malantan an ajiye a gefe. Yawa, an kai ma matakin cikin manya-manyan malaman nan, ɗaiɗai ne a cikin su da ka tattara ka gani abin da ya samu duk addini ya bashi, amma kuma a majalisinsa da ƙyar ka samu yana da kwana 5 na karantarwa. Sai dai yawo kawai tsakanin gidajen 'yan siyasa da kuma magana mun je mitin a kaza mun dawo. Iyakanta kenan. Allah ya kyauta.
To wannan shine abin da muke faɗa, ai hattara. Matasa masu tasowa, ku yi hankali. Ku yi hankali. Mu ma Allah raba mu da zamiya, Allah ya sakar mu lalace. Wannan kenan. Saboda haka dai gaskiya ne dole mu faɗa musu. Yawa. Wannan kenan. Lokaci yayi. Wani mu karasa wannan nukutan ya ce saboda haka wa in qulta lafziyyun bil qur'ani ghairu makhluqin fa hadha aidan ta'ayidun liqawli al-jahmiyya. In kace qur'ani ai halitta ne, wato lafazi ne ba halitta ba ne, kana ƙarfafa maganar jahamawa ne. In ka zama dan usulubi kenan ne Allah ka idza qulta kace lafziyyun bil qur'ani ghairu makhluqin fa anta adkhalta af'alaka ma af'alillah, ka shigar da aikinka tare da aikin Allah, kai ma ka zama dan bid'a. Waja'alta fa'alaka waja'alta fi'laka ghayra makhluqin, ka sanya aikinka ya zamo ba halitta ba kenan. Wa hadha mazhabul qadariyya, wannan kuma mazhab ne na qadariyya. Su waye masu mazhaban qadariyya? Su ne yan sadakan uku, yan sadakan bakwai, yan addu'an suna, su ne masu aqidan mene qadariyya, yan qadariyya. Eh, ƙasa ta shiga wani hali, maimakon a kama hanyar da ya dace a bibi abin da ya kamata a sa doka, in matsalar tsaro ne a gyara, sai su ce a'a, su je samu gwamnati a cire kuɗi a ba mu, a ware mana miliyan 200 za mu je Saudiya mu je mu yi addu'a, a bayar da kuɗin abinci. Ya za mu ci abinci? ‘Yan ƙadariya kenan. An yi mutuwa a gidanka, ya kamata babanka a masa sadakan uku, a masa sadakan bakwai, a masa sadakan shida, a masa kaza, a masa 40, a yi gumba, a yi waye. ‘Yan sadaka, ‘yan mene, ‘yan ƙadariya kenan.
Malam, akwai aiki ba kaɗan.
A'a.
Malam, mutuwa fa aka mun je makabarta fa.
Na'am.
Mun kai gawa fa.
Eh.
Malam, kuma kai ko sun buɗe Qur'ani sa ka tura su wai da ya sauka akan kabari.
Suna karatu. ‘Yan ƙadariya, ‘yan ci da addini.
Na ce kai muka zo mu tafi.
Allah ya sawake. To su ne. Yawa, an maka aihuwa, kawo kuɗi, za mu yi addu'a wa yaron ya zamo nagari, kada yi shaye-shaye. Eh, ka gina sabon gida, kawo kuɗi, za mu zo mu yi addu'a a ciki saboda aljanu kasu addabi gidan. ‘Yan ƙadariya, ‘yan ci da addini, ‘yan ci mu ci. Yawa, to ka ce ta ina za mu zauna lafiya da waɗannan mutanen? Duk abubuwan da ake ba sunna ba ne. Abubuwan da ake ba sunna ba ne ba. In ka faɗa a ce kai komai sai ka yi magana a kai, in ka yi magana a ce ba ku so a zauna lafiya. To ni kuma ban ga zaman lafiyan da ya wuce a koma kan addinin da Allah ya saukar da shi ba da manzon Allah yi ba. Wannan shine ƙarshen zaman lafiya. Yawa. Sai ya ce alladhina yanfuna alqadara, su ne waɗanda suke kora kaddara, wa yaj'aluna al-ibada, sukan sanya ibada, humul ladina yabtakiruna af'alahum wa yakhluqunahum, su ne waɗanda suke kirkiran aiki sannan kuma sai su jingina shi zuwa ga halitta. Yawa. Wayannan su ne yan kadariya. Ina ga sai mu bashi haka, muka zo sai mu ce, sai mu karanta fala budda min at-tafsili, fala budda min at-tafsili, dole ne ka fito ka bayyana matsayinka idan wata akida ta bayyana. An ji wannan? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya datar da mu. Akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, a ƙarƙashin abubuwa na karantarwar Ahlus sunna da suke faruwa, wanda duk wani cikakken mai hankali yake ganin izina da abubuwa, don akwai abin da yake faruwa in kana so ka auna mutane.
Na'am. Na'am. Abin da yake faruwa in kana so ka wani mutane, na'am.
Duk malamin da yake karantarwa a ciki kowa yana kira ne, yana ce yana kira ne zuwa ga Allah da manzon Allah.
Na'am. Na'am. Eh.
To sai ka tsaya sai ka auna su ka gani. In ka gani kamar mutuwa da suka faru bayan wata 8 da yanzu.
Na'am.
Malam, duk mutum mai hankali ya ishe shi izina ya gane cewa wallahi su malaman Allah.
Su waye malaman Allah? Gaskiya ne.
Saboda duk abubuwan da ya faru daga cewa mutuwan
Na'am.
wannan bawan Allah da wannan bawan Allah duka da suka rasu.
Eh.
Wallahi mutane masu hankalin tantancewa kawai suke yi, suna bibiyan wanne ne aka aiwatar da karantarwar manzon Allah a ciki, wanne ne aka yi nitsatsiyar mutuwa a ciki, wanne ne bayan mutuwan da bayan jana'idan da mutuwan ta haifar da kura da abubuwa da yawa a ciki.
Akai wanne ne wanda? Na'am. Gaskiya ne.
To malam, wannan nake tabbatar wa mutane, ku malamanmu na yanzu da kuke karantarwa babu abin da kuke masu addu'a.
Gaskiya ne.
Allah ya tabbatar da digadigan ku
Da digadigan mutum akan abin da yake karantarwa. Na'am.
Allah kuma ya sa ku cika da imani.
Amin.
Allah ya raba ku da zamiya.
Allah ya sa. Amin amin. Allah ya raba mu da zamiyan ballewa ma kafin ka mutu. Ai da yawa daga cikin malaman ma sun zami akan hanyar kafin ma su mutu.
Sosai ma.
Da dama sun sauka kan hanya.
Sosai ma, amma malam muna da yaƙini wannan jarabawa wallahi.
To kaga insha Allah in Allah ya yarda, Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa.
Allah
Allah kar ka jarabce mu da jarabawan da ba za mu iya ba. Allah ka raba mu da zamiya da kaucewa akan wannan tafarkin.
Allah ka daura mu akan tafarki na ƙwarai. Ya Allah, wannan tafarki da muke tafiya akai, idan akwai kuskure, ya Allah ka haska mana mu gane kuskuren mu mu gyara. Ya Allah, abinda muke tafiya akai da wanda magabatan mu suka rayu akai, Allah ka karfafe mu akai. Duk wani jarrabawa Allah ka ba mu ikon cin sa. Allah ka ba mu ikon jurewa. Allah ka raba mu da sauyawa. Allah ka raba mu da canjawa. Allah ka raba mu da kwadayi, ka raba mu da raraka kofofin yan siyasa, ka wadata mu da wadatan zuci, ka ba mu tsayuwa akan addini, ka sa wannan karantarwa yadda muka ɗauko, Allah ka sa mu kare a haka. Allah ka karɓi rayuwar mu akai, ka kashe mu akai, dan ba mu taɓa jin cewa in mun mutu akan wannan hanyar wallahi mun yi asara ba. Yawa, do or die kawai.
Malam, tambaya na malam, mace ne mijinta ya rasu.
Allah ya samu dace. Na'am. Na'am, mace ne mijinta ya rasu.
A kafin ya rasu an ɗaura musu aure, amma ba su yi mu'amala na aure ba.
Okay. Na'am.
Sai ya sake ta.
Sai ya sake ta.
Yana sake ta.
Na'am.
Ya sake ta yau.
Na'am.
Sai washe gari ya rasu.
Sai washe gari ya rasu. Na'am.
To malam, shin za ta ci gadon sa? Tana da gadon sa?
Na'am, kun ji tambayan? Masalan mace ce mijinta ya aure ta. Da ya aure ta amma bai shiga ɗaki da ita ba. Sai ya mene? Sai ya sake ta. So bayan ya sake ta sai mene?
Sai ya rasu washe gari.
Sai ya rasu. To yaya matsayin mene? Yaya matsayin abin nan ɗinta yake? Kuma akwai gado a tsakaninsu? Abinda malaman shari'ar musulunci suka faɗa shine a lokacin da ya sake ta tana nan a matsayin matarsa. Saboda idan ya mata shika shika ɗaya ne, kaga an yi talaqu bai nuna sugura kenan. Sadaka inda a ce maka yana raye, to lahan nafaka wa lahas sukuna a kansa. Shika ɗaya da shika biyu hakki ne na mace a kanka, wanda ana sa tsammanin hala duk yadda ransa ya ɓaci, hala a gaba suna iya daidaitawa da shi, in dai ba wai li'ani suka yi ba ko khul'i ya mata ba. Idan li'ani yayi tsinuwa a tsakaninsu, to shikenan aure ne wanda yake rababbe na har abada. An gane? To wannan sai ya zama ya sake ta. Bayan nan kuma sai Allah ya masa rasuwa, tana cikin idda kenan, bata gama iddanta ba, sai Allah ya masa rasuwa. To rasuwa da Allah madaukakin sarki ya masa rasuwa, akan ta akwai mene? Akwai takabansa. Kuma sannan bayan haka za ta ci gadon sa. Za ta ci gadon sa. Yawa. Ina fata an gane ai. Za ta ci gadon sa wannan. Saboda haka bayan ya aure ta amma dai bai mena ba, bata tare ba, sai ya zo ya sake ta, amma ana sa tsammanin maybe halala da ta yi ya dawo da ita a gaba. Sai Allah ya masa rasuwa, to a nan wajen akwai mene? Akwai me? Akwai takaba a kanta, sannan kuma akwai mene? Akwai gado wanda za ta cina shi.
Abin da fahimta malam, inda saki ne irin wanda na tsinuwa
Wannan kenan. Eh, inda saki ne na li'ani, yawa shikenan babu komi kuma a kanta, babu wani, babu, ba za ta ci gadon sa ba wannan lokacin, saboda babu aure a tsakaninsu.
na la'ani,
Ba aure a tsakaninsu.
sadaki ba, sadaki da aka bata.
Sadakinta. Sadakin da aka bata, idan Allah madaukakin sarki ya sa shi wannan mutumin ya sake ta kuma sannan bai ba da sadakinta ba, amma dai an yi alƙawari ne a tsakani. Idan mutum ya saki mace bai shiga da ita ba, fa nisfu ma farrattum ne, illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadi uqdatun nikah. Da ta ci rabin sadaki ne ko kuma mene, ko kuma idan shi ya yafe ko ƴan uwansa suka yafe sadakin gaba da. To amma hukuncin in ba a shiga daki da ita ba, hukuncin rabin sadaki ne akan ta a musulunci. Sabanin wacce kuma aka shiga daki da ita har ta tare ta aihu da shi, ya riga ya shiga daki da ita, ya abin nan ɗinta, to wannan sai aka zo mene, sai aka zo ya sake ta. To ita wannan dukkanin abin da aka bata da sadakinta da kayanta duka ta mallake shi. Shine abin da Qur'ani yake fada: ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karha wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna shay'an illa ayatin bi fahishatin mubayyina wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Sallati wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa atitum idahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa isman mubina. Shine saboda haka wa kaifa ta'khuzunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Saboda haka ba abin da ake karɓa akan ta macen da aka yi zaman aure da ita, aka tare tare da ita, ko da kwana biyu aka yi da ita, to babu abin da za a karɓa a hannunta, duka ta cinye wannan sadaki, ta cinye kaya, ta cinye komi. Ina fata an gane. Ma wanda ba a tare da ita ba, ita fa nisfu ma farrattum illa ay ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadi uqdatun nikah. Sai dai idan shine ya yafi, ya ce gaba ɗaya ta je da sadakin duka ma ya bar mata. Shikenan. Ina fata an gane wannan kenan. Na'am, Allah ya sa mu dace. Na'am. Aha. To ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka, Allah ya madaukakin sarki ya sa mu dace.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu da lafiya. Amin amin.